أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وتبريكاته. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka da aka fi sani da masallacin Annur a cikin garin Abuja. A yau kwanan wata 9 ga watan Rajab, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan March, shekara ta 2020 a lissafin yan albashi. Ina farin cikin kasancewa ta tare da ku waɗannan fuskoki masu albarka don tattaunawa akan wani abu da ya shafi rayuwarmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Mun zaɓi mu tattauna ne akan wannan maudu'i mai muhimmanci mai suna al-ma'asi, jam'i ne na al-ma'siyatu, saɓon Allah da keta dokarsa da tsallake umarninsa da ƙin yin abin da ya ce a yi da ƙin hannuwa da abin da ya ce a hannu, kamar yadda mutane suke yi. Duk lokacin da al'umma Allah ya jarrabe ta da saɓa mahaliccinta, to tana shiga cikin ruɗu da damuwa ta hanyoyin da ta sani ko ba ta sani ba. Malamai suna faɗa cewa az-zunubu hiya asasul bala'i wa aslul waba. Zunubi, saɓawa Allah, shine asalin duk wani tushe na wani bala'i. In ka ji bala'i ya samu mutane ko kuma wata annoba, shine alwaba, ta samu mutane, to dole genesis ɗin akwai zunubi a ciki. Wannan zance ne da ya shafi kowa a cikinmu. Wallahi hanni da nake muku wa'azi, ina karanta wannan ko ina yi muku wannan wa'azi, na san ya shafe ni wallahi. Amma ya kamata mu taimaki kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Laccata ta ɗauki abubuwa kamar haka. Akwai shimfiɗa wanda ita zan yi, muƙaddima kenan. Zan ɗauki zunubai guda uku in Allah ya bani lokaci da zan buga misali da su, wanda su ne nake ganin al'umma ta hannayensu sun dulmiya da yawa a ciki, ba wai don su kaɗai ba ne. Zan yi magana akan riba, zan yi magana akan zina, zan yi magana akan luwaɗi. Waɗannan su ne abubuwan guda uku da zan ta kewaye a ciki, sai ku biyo ni a hankali, ku yi haƙuri da ni. A duniya da lahira gaba ɗaya, malamai suka ce babu wani sharri, babu wata cuta face wallahi sababinta shine afka wanda muke yi cikin saɓon Allah da keta dokar Allah. Sabon Allah shine yake rugurguje gidajenmu da rayuwarmu, ko da kuma muna ganin gidajen a gine suke. Saɓo yana rugurguje gida. Gida yakan iya zamantowa a rushe, ko da ku ya fi kowane gida ƙarfi, amma wallahi a rushe yake, ba don komai ba saboda saɓon da ake a ciki. Da saɓon Allah ne Allah yake zarewa mutane, yake ƙwace musu ni'imomi na zahiri da na baɗini. Duk wanda ya dulmiya cikin sabon Allah, to Allah yakan cire masa ni'imomi da yawa da ya masa, ko ya sani ko bai sani ba.
Annabinmu, babanmu, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Ibn al-Qayyim yana faɗa, ya ce babban dalilin da Allah ya fitar da shi daga babban ni'ima, ita ce gidan aljanna, ya fito da shi, shi da matarsa, ya kawo shi duniya, ya yi ta ɗauki ba daɗi da karan batta da shi da shaidan. Sabon Allah ne ya sa wato ya fito waje. Allah ya faɗa, fa waswasa ilaihi shaitan qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Shaidan ne ya masa waswasi. Wannan shine abin da yake wahal da ni da kai yau. Na fara da wannan ayan dan mu gane aikin babba ne. Idan har annaban Allah, babanmu Annabi Adam, shedan ya masa waswasi, ya raba shi da wata ni'ima da Ubangiji ya yi masa, to ina gani da kai aran ni'imar da ake in za mu aikata abu. Ya ce ko kana so in nuna maka ka ci ka taɓa wa mulkin la yabla? Allah zai baka mulkin da baya tsufa, mulkin da baya karewa. Amma a can Allah ya bashi doka, ya ce la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimina. Doka ce Ubangiji ya bashi, ya ce ya kai Adamu da kai da matarka Hawwa'u, kada ku yadda ku kusanci wannan bishiyar, in kuka taɓa ta to za ku zamanto cikin azzalumai. Malamai suke cewa duk wanda yake aikata zunubi to yana zaluntan kansa. Wannan shajaratul khuldin ita ce wanda Imam Ahmad ya fidda hadisi a riwaya ingantacciya, riwayar Imam Abu Huraira, manzo Allah yana ke cewa inna fil jannati shajaratun yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata am. A gidan aljanna akwai wata bishiya wanda mai hawa abin hawa matafiyi yana tafiya a ƙarƙashin inuwarta sai ya yi shekara 100, ma ya ƙa'uha wahiyar shajaratul khuldi, ba zai ƙare iya tsawon nisan wannan inuwar ba. Ita ce ake ce da ita shajaratul khuldi. To ita ce Allah ya ce wa Annabi Adam kaka taɓa ta, la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Amma ina, fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Allah ya ce sai suka ci, cewa aka yi kar ka kusanta fa, amma sai suka kusance ta har suka je suka ciri bishiyar suka ci, da shi da matarsa Hauwa mamanmu, suna cin wannan bishiya sai tsiraicin ya bayyana. Malamai suka ce duk mai saban Allah tsirara yake yawo, Allah yana yaye masa suturarsa ne ba tare da yana gani ba. Sai gashi suna ciran bishiya ganye a gidan aljanna suna suturce kansu. Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Allah ya ce annabi Adam ya sabi ubangijinsa. A wata ayar Allah ya ce alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah ya ce yanzu kai Adamu ban hana ka ba da kai da matarka kar ku taɓa wannan bishiya, kar ku ci wannan bishiya, amma kuka zo kuka ci. Annabi Adam bai da amsa illa ya ce Ubangiji, ya Ubangiji, mun zalunci kawukanmu, idan baka ji kanmu ba, baka yi mana rahama ba, za mu zamanto cikin wanda suka yi asara. Shine aka shar'anta mana yin istighfari maganin zunubi. Annabi rahama ya ce kullum in kai sallar farilla to kai astaghfirullah guda uku alal akal, duk sallolin nan guda biyar. Sannan annabi ya shar'anta mana, aka gaya mana a hadisi, sahabbai suka ce majalisi ɗaya muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mu irga yayi istighfari 70, yayi istighfari 100. Malam, ni da kai idan mu a cike ke da sabon Allah, hannun mu a cike ke da sabon Allah, amma wallahi al'azimu sai mu zo mu zauna, mutum sai dai ta surutu, ba zai iya istighfari 10 ko 5 ko 6 ko 7 ba, saboda an ɗauki hankalinmu da wani abu daban. Ga misali dangane da wasu al'ummomi da suka saba wa Allah, ga yanda Allah ya da su. Anan na buga mana misali ne shimfiɗa ta farko, annabin Allah kansa da ya shiga gonar Ubangiji Allah bai ƙyale shi ba. Kuma wannan abun har a kiyama sai Allah ya masa magana a kan shi, kamar yadda malamai suka faɗa. To idan annabi kansa bai kuɓuta ba a wajen saɓon Allah, Allah ya kama shi saboda ya yi saɓo, to ina gani ga kai?
Akwai mutanen da ake ce da su Adawa, manyan halitta ne masu girma, Adawa, Samudawa, babu irinsu yanzu. Ba ade guda ɗaya da malaman tarihi suke faɗa, guda ɗaya in ya jingina jikin masallacin nan sai ya rushe shi gaba ɗaya, saboda girman su ba sa iya gina gidaje irin wannan. Duwatsu suke tsara da hannu, yanhitunal jibala buyutan, da hannu ba ade zai zo samu katon dutse iya ganin ka, fas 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 fas, ya yi ɗakin kwanciya a cikin dutse, saboda dutse ne kaɗai zai iya jurewa ya ɗauke shi, amma ba wai wani gini ba. Sun yi rayuwa, Allah ya ba su ƙarfi, Allah ya ba su fawa, Allah ya ba su kaza, amma da suka saba wa Allah sai Allah ya halakar da su da iska, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Malan iska Allah ya koro sai ta ɗauki mutum ta yi sama da shi, sai ta jefar da shi kaman karmami, kaman itace wanda yake subhanallah babu reshe a tattare da shi, iska kawai take kaɗa shi. Ba'ade Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari, aka ce aka rududduge su ga baki ɗaya, aka musu tadmir, aka rushe gidajensu, aka ƙone gonakinsu, aka ƙone dukkan shukansu. Wallahi har dabbobin Adawa Allah bai bari ba, su ma sai da ya shafe su. Shine Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da Allah zai saukar, ba wai wanda suka yi zalunci kawai yake shafa ba. Idza jaa al bala'u ya ummu salihu wat talihu, idan bala'i ya zo da na kirki da na banza duk shafa yake gaba ɗaya. Yanzu halin da muke ciki da wayyo Allah ni yasu mun shiga uku da muke ciki a ƙasar nan, yana ya shafi wanda suke barnan ne kaɗai. Kowa da kowa yana ɗanɗana kudarsa. Waye baya cikin tsoro? Shugaban ƙasa tsoro, mataimakinsa tsoro, gwamna tsoro, minista tsoro, kowa tsoro, ba wanda baya tsoro. Duk a tsorace muke gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda zunubi, sako yayi mana yawa. Soja mai bindiga shi ma tsoro, da bindiga a rataye a jikinsa, amma yana tsoro. In ya ga wani abun ajiye ta yake ruga da gudu shi ma tsoro. Kuma abin mamaki, Allah ya jarrabe mu sai mu rinka tsoron abin da ke bai kai ya kawo ba. Ku lura da duk abin da ake jin tsoron su, ku lura ku gansu su waye. Kaskantattu a cikinmu, tozartattu a cikinmu, wanda ba su kai sun komai ba, su ne suke ba mu tsoro. To dama idan baka ji tsoron Allah ba, in baka bi Allah ba, to sai sa maka ɗan ƙaramin abu sai gigita ka. Duk wanda bai nemi maganin sauro ba, sauro zai iya kai ka lahira. Kaga sauro bai da ƙarfi, da ka buga shi ka kashe shi ko in baka nemi kariya akan sauro ba, to sauro sai yayi sababin kai ka kabari. To haka zunubi da kake ganin sa, haka laifi da kake gani, Allah yana kallon mu muna saba masa, sai ya zo ya sallada mana waɗanda muka fi su, muna ganin mun fi su, kuma su zo su ta gana mana azaba. Gashi nan a fili, ba sai na kira suna ko na buga misali ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cikin al'ummomin da suka gabata, irin su Samudawa, irin su Adawa ɗin nan. Allah ya ce ya halakar da su, musamman Samudawa. Ka san ta ina Allah halakar da su? Su kuma tsawa Allah ya musu, da ya musu tsawa gaba ɗaya dukkan zuciyoyinsu ne suka tsitsinke suka fashe. Zuciya mutum sai ka gan shi kawai sai ya faɗi ya mutu. Tsawa ce Allah ya buga ta a duniya sai ta faffasa zukatansu gaba ki ɗaya. Wa matu an akhirihim. Allah ce fa kullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. Cikin suratul Ankabut ya ce daga cikin mutane wanda suka gabata akwai waɗanda muka halakar da su, muka aiko musu iska. Idan kana jin nauyi, kana jin ƙarfi, irin Adawa ɗin nan, irin Samudawa, saboda girman halittarsu, sai Allah ce bari mu maganin ku da iska. Sai a ɗaga mutum kawai sai ga yana yawo a sama, yana sakowa sai ya mutu, iska ta halakar da shi. Akwai wanda aka yi musu tsawa, na yi bayani. Akwai wanda girgizar ƙasa ce, ƙasan aka girgiza kurin sai suka shiga cikin ƙasa. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka nitsar da su a cikin ruwa. Dukansu Allah ya ce waɗannan ban zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suka zalunta. Ga mutanen Annabi Lutu masu luwaɗi, su kuma ka sanya Allah halakar da su saboda zunubin luwaɗi. Zan zo ne bayanin mai luwaɗi. Ka san me Allah musu? Su ƙasar gaba ɗaya Allah ya ɗaga ta sai da ta yi sama. Imamul Bagawi a cikin tafsirinsa yake cewa har sai da aka jiyo kukan dabbobinsu suna kuka, sai da aka nuna su yadda ka san ana juya waina ko kosai, Aka yi sama da su, suka bar ƙasar gabaki ɗaya, sai kawai aka kifa su kisa na wulakanci. Saboda me? Saboda luwaɗi, wanda yau wasu sun mai da wannan zunubin sana'a a cikinmu. Al'umma guda Allah ya halakar, jama'a guda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar. Zan zo ne bayani. Allah ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Aka kifar da su kuma aka musu ruwan duwatsu na wuta. An gama. Akwai wanda ya sai tambayi Ubangiji dan me kai? La yusal amma yaf'alu hum yusalun. Shi ba a tambayansa me yasa yayi kaza. Ku ne za a tambaye kun kun yi ba daidai ba. Ga mutanen Annabi Shu'aib, masu tauye mudu, masu kaza, masu kaza, masu kaza. Allah Ubangiji ya halakar da su. Su kuma da me? Saboda zunubin su da wata azaba Allah ya turo musu yanda ka san hadiri. Hadiri suka gani, suka ce hada aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bi rihun fiha azabun alim. Allah ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Malam, hadiri suna murna za a saukar da ruwa, ashe ba ruwa ba ne, azaba ne, ruwan azaba ne. Haka Allah ya ta musu barin wuta, wannan hadirin ya juya ya zama wuta. Haka Allah ya halakar da su mutanen Annabi Shu'aib. Daga nan manzon Allah aka ce a riwaya, idan ya ga hadiri sai hankalinsa ya tashi, jasa ala rukubataihi, yakan kafa gwiwowinsa a ƙasa yana roƙon Allah, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ka ba mu ruwa mai yawa kuma mai amfani. Kullum addu'ar da annabi yake kenan in ya ga hadiri bai amintuwa, saboda ya san Allah ya taɓa halakar da wasu da irin wannan hadirin. Mu ma Allah ya ga dama za a yi ta ruwan, billahi azimu ruwan sai halakar da mu gabaki ɗaya. Ga Fir'auna, akbaru taghiya ala wajhi al-ard, babban mafi aikata zunubi a bayan ƙasa. Fir'auna da shi girmansa da mulkinsa da sarautarsa ta kai shi har yana iya cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku maɗaukaki. Haka yake tara mutane a fadarsa. Malam, a tarihi aka ce Fir'auna ba a zuwa fadarsa sai da ruku'i. Duk wanda zai je gini yayi, in zaka zo gurinsa a duki haka zaka zo a ruku'i, kana tafiya, kana tafiya, kana ruku'i, kana tafiya, kana ruku'i. In ka gaji ka zauna, ka je fadarsa ka zauna. Fir'auna ya sa aka masa gadon mulki akan ruwa, akan teku. Yace wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ga ruwa yana gudana a ƙarƙashi na, ba kwa gani na ne? Yace ni ne Allah. Me Fir'auna bai yi ba? Ya yaƙi Annabi Musa. Malam, da Allah ya so kama Fir'auna ya nuna masa gajiyarsa, kai ma ka shafa wa kanka ruwa, ka sani barnaka da sabanka wallahi Allah ya kammala da kai. Malam, sai ya cire masa annabinsa a gidansa, ya ciyar da Annabi Musa, ya reni Annabi Musa, ya taimaki Annabi Musa. Ashe a hannun Annabi Musa mulkinsa zai kawo. To kai ma duk ɗagawarka, duk isanka, duk jin da kake kai wani ne, wallahi malam sai Allah ya fitar maka da wani a ƙasanka, shine zai maganinka. Gabar magana ta biyu, menene abubuwan da suke cutarwa? Menene sabon Allah yake jawowa bayan halakarwa? Mu wani zai iya tambaya, to ya mu ba halakar da mu ba? Addu'a ce annabin mu yayi mana, ya roki Allah, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya Ubangiji ina roƙonka. Cikin addu'o'in da annabi ya mana ya ce, ya Allah kada ka halakar da wannan al'umma ta wato halakarwa na bai ɗaya kamar yadda ka halakar da sauran al'ummomi. Duk zunubin da za su yi kada ka halakar da su gaba ɗaya, kai musu jinkiri sai a kiyama ka musu hisabi. Ya Allah, ya Allah ya ce ya amsa. Ya ce ya Ubangiji kada ka halakar da al'ummata da yunwa, fari, a ta yunwa sai ta mutuwa da yunwa. Allah ya ce ya amsa. Ya ce ya Ubangiji to ina neman alfarma ka tsare mun a cikin al'ummata kada a yi fada da yaƙe-yaƙe, su kashe junansu, su yaƙi junansu. Ubangiji ya ce ban karɓa ba. Shine kake gani yanzu musulmi yana fada da ɗan uwansa musulmi, musulmi yana dalilin halakar da ɗan uwansa musulmi. To wannan dalilin shi yasa kaga ba a kifar da mu ba, amma wallahi duk zunubin da mutanen nan suka gabata suke yi, billahi azimu malam muna yin sa har da ƙari. Dan mu muna yin abin da ma ba a ruwaito suna yi ba, dan su ba a ruwaito suna cin mutane ba. Mu ko yanzu mutum zai kama ɗan adam ya gasa shi, Ya soya shi ya cinye shi tas. Wani dan uwana aka kama irin sace-sacen nan, ba wai masu kidnapping masu karɓan kuɗi ba, masu yanka mutane. Ya ce malam, na ga tashin hankalin da ban taɓa ganin sa ba. Ya ce a tashan mota suka yi gaba da ni malam. Ya ce mota ce ta haya, ina shiga, ina shiga, na fita daga hayyacina. Sai kawai na ganni, bacci nake yi, mafarki nake yi ne, na ganni a cikin daji, wani gida ginan ne malam, mutane iya ganinka, da mai gudawa, da mai ihu, da mai kuka, da menene. Ya ce don wulakanci malam, abincin da ake bamu naman mutum ne za a dafa ma shi, za a yi baka shi a breakfast, shi za ka ci kafin a yanka ka. Ina faɗin wannan maganar a ƙasan nan ake wannan abin. Wallahi tallahi suna cin mutane, wallahi suna tsafi da mutane. Wallahi ya ce a gabana za a bankare mutum, ƙarti suke da shi malam, madaka dawa. A bankare mutum, a ɗauki wata wuka yadda ka san irin wukan nan ta yanka katako mai injin nan, zarto kurin sai a kunna pat, sai ya cire wuyanka. Akwai wanda suka iya fiɗa kuma yanzu za su fiɗe ka. Naman hanta daban, naman duwawu daban, wane ne daban, kayan ciki daban. Ya ce firish firish ne da su iya ganin ka. Ya ce wallahi a gabanmu ake bugo waya, ka ji ana cewa shin akwai naman duwawu, akwai naman hanta na mutum fa? Sai ka ji an ce ai ya ƙare, ku je gari kaza, ku je wuri kaza. Ya ce kuma wallahi azimu malam, zuwa ake yi malam, yadda ka ga hotel, motoci ne suke zuwa suna fakin, ta ina suke shiga Allahu alam. Ya ce zuwa ake a zo a zauna kamar hotel, ana zuba mutum filet ɗaya naira dubu kaza, mutum ya ce a bashi lemo ya ƙara da shi, har a bashi ɗan abun cire nama ɗin na bakin sai ce ya ƙoshi ya kama hanya ya tafi. Tsafi, ka san dan me? Dan neman duniya. Akwai masu cin naman mutane, akwai masu cin naman mutane. Duk inda kaga an kama mutum an yanka shi, tsafi ake da shi. Akwai masu shan jini, wanda kurin jinin ake ɗauka, sai a yanka ka, sai jinin ya zo ya tsiyaya, sai su ɗiba, sai su zuba shi a robobi a ajiye a fridge. Ciniki ake da shi saboda tsafi. Duk yan secret society da suke wani abu, duk da shi suke yi. Duk a ƙasar nan duk muna wannan, duk ana yi. Sai mu yi mamaki dan bala'i ya same mu. Na samu wani babban mutum a ƙasar nan mai bayani wata rana da abin ya dan uwan ya fito, Allah ne ya bayyana shi, kuma da aka zo za a yanka shi, ID card din sai faɗi, sai ga dan malamin makaranta ne. Sai mai yanka ya ce kai, ba zan yanka malamin makaranta ba. Ya nuna mai hanya fita. Kaga amfanin malamin makaranta ko? Ya fita. Na samu wani babban mutum ya nemi takarar shugabancin ƙasa, na je na gaya mai, ya ce akar makallawo, ku je ku ci gaba da wa'azi, wannan harkar tafi ƙarfinka. Wallahi kai gaya mu. Ya ce aje a ci gaba da wa'azi, amma tsayar da wannan abun wallahi malam ya fi ƙarfinka. Na ce to lakum dinukum waliya din. Na ƙara gaba. Daga cikin fitintinu, wannan na baku misali ɗaya ne, akwai misalai zan ta buga muku su. Ku min addu'a dai Allah ya kai mu gida lafiya. Daga cikin fitintinu, bala'in da yake samun mu saboda sabon Allah, malamai suka ce akwai haramta wa mutane ilimi ko ilimi mai amfani. A ta neman ilimin, a ta neman karatun, kaga akwai masu ilimin amma kuma bai da amfani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wallahu subhanahu wata'ala ja'ala mimma yu'aqibu bihi annasa ala dhunubi salbul huda wal ilmi nafi'. Allah ya sanya cikin abin da yake wa mutane uquba na zunubi kafin su mutu, a ƙwace musu shirya, a raba su da shirya, kuma a raba su da al'ilmun nafi'u, ilimi mai amfani. Idan saban Allah ku yayi yawa, to sai mutane su yi ta rayuwa a cikin bata. Idan saban Allah ku yayi yawa, to za a yi ta neman ilimin kuma sai a rasa ilimi mai amfani, a kasa gane yaushe za a fara aiki. Dhahhak ibn Muzahim yake cewa babu wani mutum daga cikin mutane, ma min ahadin ta'allama alqur'ana thumma nasiyahu, babu wanda ya taba koyan alqur'ani ya haddace qur'ani sannan ya manta shi, illa bi dhanbin yuhdithuhu, face sai da zunubi da yake aikatawa. Idan kaga mutum ya karanta qur'ani ya manta, to dalilin zunubi yakan sa mutum ya nemi abin da ya haddace ya manta. Kai ba ma qur'ani ba, har sauran ilimi gaba ɗaya. Yace shi yasa Allah yake cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Yace wa nisyanul qur'ani min a'zamil masa'ib. Yace manta alqur'ani yana daga cikin mafi girman zunubai. Kuma ana mantawa, ana manta ilimin.
A nema a nema a ci takarda, kamar yadda yanzu duk karatun da ake galiban na neman takarda ne. Ɗalibi zai je jami'a ana masa karatu, amma ba abin da ya dame shi ya riƙe wannan ilimin don ya kare shi ba, don ya ci takarda kawai tsallaka shi kenan, a je a ɗauke shi aiki a bashi, ko likita ne shi ko menene sauransu, bai fahimci abin bai gane ba, saboda Allah ya cire amfanin ilimin. A haramta mana arziki. In an ce arziki jama'a, wato albarkar dukiya shine arziki, ba tarin kuɗin ba. Allah zai iya baka albashin ₦10,000 a wata, ya sa maka arziki, ka rinka rayuwa kana jin daɗi da wannan 10,000, kana lallaba ta, sai ga a ƙarshen wata ka ƙare da 1,000 ko 2,000. Allah ya sa ma albarka, bai sanya maka fitina a cikin dukiyarka ba. To Allah yakan cire wa mutane albarka na arziki, su tara kuɗin amma sun fi talakawa tsoron talauci. Yana da dukiyar, ya tara, ya tara, ya tara, amma billahi azimu ya fi kowa tsoron talauci. Hankalinsa tashi yake akan wani abin da bai kai ya kawo ba na dukiya. To Allah ya cire mai, bayi da arziki kenan. Yace taqwallah majbalatul lirrizq, jin tsoron Allah shi ke kawo mutum arziki a rayuwa. Ai akan ce wani Allah ya masa arziki, sai ga tarin 'ya'ya ne Allah ya bashi. Wani Allah ya masa arziki, sai ga zaman lafiya ya samu tare da mutane. Wani Allah ya masa arziki, za ga ashe kyauta ce da shi. Duk wannan shine ake nufi da arziki. Yace kuma barin wannan yakan kawo mutum ya fada cikin fushin Allah. Akan haramta mutum yau Allah da'a. Sabon Allah idan yayi yawa malam, wallahi malam sai ya hana ka yin nafila. Idan sabon Allah ya yawa sai ya hana ka ka iya tashi kai addu'a. Ga bala'i ya same ka, amma wallahi ba za ka yi addu'a ba. Shi yasa Allah ya jarrabe su, ga masifar ana cikin saban, sai dai su ta kaiwa wasu kuɗi su ce su yi musu addu'a. Ka kai ka kasa yin addu'ar, ka kai masa ya ci kuɗin ka ya ninninka ma, shi ma ya je kwanta da shi da matarsa har da munshari, kuma bai zai maka addu'ar ba. Banzan bazara, kuma ba za ka iya yin addu'ar ba. Nafila wallahi malam sai ta gagari mutum, yana mamakin ka idan kana nafila, saboda sabansa ya hana shi bi Allah. Salatin annabi wallahi yana cikin motarsa yana tafiya, ba zai iya buɗe bakinsa ya yi wa annabi salati ba, saboda sabo ya riga ya rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To shine hirmanu ta'a. Ka lura akwai wanda Allah yakan datar da su malam, ya hore musu sallar dare, ya hore musu azumin nafila, ya hore musu karanta alqur'ani, ya hore musu in sun shiga damuwa sukan iya tsayawa su yi kuka su gaya wa Allah. Akwai wanda wallahi baya iya yi, kayi kayi yayi ba zai iya yi ba, ya so yayi din sai abun ya gagare shi. To wannan yana cikin dalilai na musibar saban Allah. Ga jimƙe zuciyar mutum, a rufe ta kirif, ya kasa gane daidai. Saɓani da wato rashin jituwa a tsakanin al'umma, saban Allah yake kawo shi. Manzo Allah yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma tawadda ithnaini fa furriqa bainahuma illa bi dhanbin yuhdithuhu ahaduhuma. Mutum biyu ba za su taɓa yin soyayya da ƙaunar juna ba, amma suna ƙaunar nan sai a zo wani dalili ya raba tsakaninsu. Billahi azimu ba abin da yake kawo wannan sai zunubi da suke aikatawa. Sai kaga wane da wane amini ne, amma sun zo suna uwa ka ubanka. Me dalili? Saboda sabon Allah da ɗayansu ya aikata, sai a raba tsakanin masoya, gaba tsakanin ɗa da uba, gaba tsakanin yaro da mai gidansa, ƙiyayya tsakanin mata da mijinta, wane ne gashi nan fitintunu. Ba gashi kuna gani ba, mutum yana kwanciya da matarsa, lamba wan ɗinsa a rayuwa, ta ɗauki makami ta kashe shi. Kuna mamaki? Annabi ya ce matuƙar mutane guda biyu suna ƙaunar juna sai kaga an raba tsakaninsu, to dalilin raba tsakaninsu nan bi zambin yuhdithuhu ahaduhuma, zunubi ne da ɗayansu ya aikata, ba ma wai duka ba. Ba gashi muna gani ba, mutum yana jiran Allah kashe ubansa ya ci gado, burinsa ubansa ya mutu ya ci gado. A nan ƙasan ake bamu labari wani bawan Allah rashin lafiya ya kama shi, yana da arziki, a sayar da kadara kaza miliyan kaza, a tafi India a je a nemo magani, ya ƙi warkewa. A tafi Dubai a je a nemo magani, ya ƙi warkewa. An je Saudi, Germany, an je an dawo, ya ƙi warkewa. An tafi Misira, ya ƙi warkewa. Wallahi azimu malam, ƴaƴansa ne suka yi mitin suka ce kai tsohon nan in ba mu taka masa birki ba sai ya sai da duk kadarorin ya tafi neman magani. Shi bai san kaddara ba, bai san kaddara ba, bai san dole mutuwa zai yi ba. Wallahi ƴaƴansa malam suka ce ya kamata fa a san yadda za a hana baba sai da wannan kadara, saboda sai a sa kadara guda naira miliyan 50, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin matansa da 'yan rakiya a tafi su je zubbun da kuɗin, sai ya dawo. Tsoho yana ta neman magani ko ya warke ya ɗan ƙara nisan kwana, 'ya'ya kuma suna lissafin mai gado. Haka rayuwar take. Kaga wannan baya son uban shi. Wulakantar bawa, bawa yakan tozanta ya wulakanta a gaban Allah Saboda zunubin da yake aikata, sannan kuma ya wulaƙanta a idan mutane. Malamai suka ce duk mai saban Allah wanda ya mai da zunubi shine aikinsa, to bai da kima a idan mutane. Wallahi sai dai su ga kimar saboda kuɗin shi, ko su ga kimarsa suna jin tsoronsa, mulkinsa da sarautarsa, ko saboda dukiyarsa, ko saboda wani abunsa, amma ba wai har a zuciyarsu suna son sa ba. Ba yanda za a yi wanda yake cikin zunubi yana saba wa Allah ya ji ya samu ƙauna a cikin zukatan mutane, sai dai ƙaunar ƙarya, a yi ihu a gabanka a ce ana son ka, amma in ka kauce su sa diga su yi ta sare ka, saboda kai ma baka bi Ubangijinka ba. Wallahi gidanka sai ya gagare ka, gidanka ba za ka iya sarrafa shi ba. Allah, idan ka ɗebi zunubi a gabanka, me yaƙin sarrafan ka ce a yi ba za a yi ba, ko a bi ka da bita da ƙulle, ko a ci mutuncinka a bayan idanka, ko a yi maka abin da zai hana ka bacci. Duk ba gashi yana faruwa ba. Ra'aitu dhunuba tumitu alquluba wa qad yurisu dhulla idmanuha. Wani ya ce ni na ga zunubi tabbas yana kashe zuciyar ɗan adam, kuma dawwama da aikata zunubi yakan kawo mutum kaskanci da tozarta a rayuwarsa. Abu na farko, riba. Daga cikin manya-manyan zunuban da suke damuna, suke damun al'ummata, akwai riba. Asalin kalmar riba a lugar Larabci da ma istilahi na malamai suka ce an yi ittifaki az-ziyada, samar da ƙari, ƙara wani abu. Akan ce raba shay'u idza zada, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Me wa yurbi riba? Wa yurbi wa yazidu, ƙara abu, wa yurbi sadaqat. Allah yana jimƙe, yana danne albarkar dukiya ta riba, sadaka kuma yana ƙayar da ci da ita gaba. Fa akhadahum akhzatan rabiya, Allah ce akhzatan, ya musu kamu rabiya. Rabiya ana nufin mai ƙari. Wannan literal meaning na kalmar riba kenan. Kamar yadda Allah ce an takuna ummatun hiya arba min umma, duk ana nufin az-ziyada ne, ai aksaru fil mali wal adadi. Ya zo a cikin sunna, manzon Allah yana cewa wa aimullah ma kunna, kamar yadda sahabbai suka rawaito kai, wa aimullah, suna tare da annabi, ma kunna na'khudhu min luqmatin illa raba min asfaliha akthara minha. Kalmar raba din ce ta dame ni. Babu loma da za mu ɗauka muna ci a wannan lokacin face ta ƙasanta sai an samu ƙari, shine kalmar arriba. To a istilahi na malamai, in an ce riba ana nufin wato az-ziyadatul mashruta aw al-muta'arafu alaiha fi mubadalati kull ribawiyyin bi jinsihi, shar'anta wani ƙari da za a yi akan wato wani canji na kuɗi ko kuma na saye da sayarwa, yanda mutum zai ƙara da sharaɗi saboda jinkirin da ya bai biya wannan kuɗi ba. Wanda zan zo in buga misali da zai fito fili. Hukuncin riba da kuma hukuncin wato ƙarshen mai aikata shi. Malamai suka ce na farko dai ku gane a riba min akbaril kaba'iri. Riba ɗin nan da muke mu'amala da ita a bankunanmu, riba da muke mu'amala da ita a kasuwanninmu, riba da muke mu'amala da su a cikin gidajenmu, yau har matan aure suna ba da riba. Matar aure ɗan uwanta zai ba ta jarin ₦100,000, sai ta rinka raba bashin 3,000, ƙarshen wata a biya ta 3,500. Duk yanzu ana yi. Aiko dole kun ga bala'i ya same mu. Malamai suka ce min akbaril kaba'iri wa min akbaril dunubi wa min asbabil halaki. Riba yana cikin mafi girman zunubi kuma yana cikin sababin halaka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi ishtanibu sab'al mubiqat, zan kawo shi nan gaba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-muraba, harkar riba, mu'amala da riba, ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, qala Sheikhul Islam al-muraba haramun bil kitabi was sunnah. Mu'amala da riba haramun ne da alqur'ani da sunna annabi wal ijma'. Yace wa qad la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alaihi, annabi ya yi tsinuwa akai. Daman alamar da ake gane kaba'ir zunubi, duk zunubin da Allah ya tsinuwa akai, duk zunubin da annabi ya tsinuwa akai, duk zunubin da aka ce mai shi zai shiga wuta, to shine kaba'ir zunubi. Riba tana da cikin dalilan mahqul barakati, kwashe albarka, in ji Qur'ani.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana kwashe albarkar arziki ko dukiya ko kuɗin mutum, amma wa yurbi sadaqa cikin suratul baqara. Shi yasa zaka yi ta yi kana samun kuɗi amma ba albarka a ciki. Allah ya jarrabe ka ga dukiyar kana da ita, ciwo kawai da za a haɗa ka da ita sai ya hana ka jin haɗa ka da shi sai ya hana ka jin daɗi. Mutum ya mallaki komai, Allah ya jarrabe shi da ciwon da zai hana shi kwanciyar hankali. A ɗora maka ciwon da ba za ka ci abincin da kowa ke ci ba. A ɗora maka ciwon da ka ƙaurace wa iyalinka, ana kallo kuna aure amma babu alaƙar aure tsakaninka. A ɗora maka ciwon da baka isa ka je wani wuri ba. A ɗora maka ciwon da baka isa ka sha kaza ba. A ɗora maka gashi nan dai muna gani dare da rana. Ka kasa jin daɗin dukiyar. Ka hau mota mai tsada amma baka jin daɗi. Ka saka riga mai tsada amma baka jin daɗi. Ka kasa ina sa'ada ɗin take, ina jin daɗin yake, ka kasa ganewa. Ka tafi gona ka ɗauka cewa zuwa gona ne ake jin daɗi, sai ka je gonan kukan tsuntsaye ya dame ka dawo gida. Ka kasa jin daɗi. Kuma a hana ka ka tashi kai kiyamun laili da daddare kai munajaci da Ubangiji, ba za ka iya yi ba saboda ba albarka. Malamai suka ce ahlur riba, masu aikata riba suna cikin wanda suka zalunci kawukansu. Masu aika mu'amala da riba sukan zalunci bayan Allah, sukan zalunci environment min shama da suke rayuwa. Allah ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wala tuzlamun. Allah ya haramta riba saboda akwai cutarwa ta mabukata da kuma cutarwa ta al'ummar da ake rayuwa da su. Allah ya haɗa zunubin riba girmansa, ya haɗa shi da shirka, ya haɗa ta da kisan kai, ya haɗa riba da sihiri, ya haɗa riba da zina, ya haɗa riba da ƙazful muhsanat a cikin wannan hadisi na ishanibu saba al-mubiqat. Maciyin riba zai tashi a mummunan halitta ranar tashi alkiyama. Allah ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Masu cin riba za su tashi kamar 'yan ƙwaya. Yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, yanda ka san ɗan ƙwaya ya sha ƙwaya yana buge-buge, yana tsince-tsince, yana make-make, jikinsa yana rawa, haka masu cin riba za su tashi a gaban Allah ranar tashin alkiyama, in ji Ƙur'ani. Kuma duk mai aikata shi aka ce baya cikin almuttaqin. Qur'ani yace ittaqullah ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah, ku bar mu'amala da riba, abin da ya saura na mu'amalar riba, in dai har ku mu'mine ne. Hukuncin riba a musulunci haramun ne, kamar yadda Allah ya faɗa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Kuma Allah ya ce idan kun tuba Allah zai yafe muku. Fa in tubtum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba, mun faɗa maciya riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Kada ku rinka cin riba ninki ninki, ku ci ku ninka. Gidanka mu'amalar ka riba, aikin ka riba, harkar ka riba, motarka da kuɗin riba, gidanka da kuɗin riba, abincin da kake ciyar da iyalinka da kuɗin riba, rigar ka riba, numfashin ka ma riba, komai riba, kawai rayuwar ka riba. Asalin ita riban nan kun san daga ina samu asali? Daga Yahudawa ne. Yahudawa ne a da in za su bayar da rance sai su ce duk wanda ba Yahude ba in mun ba shi kuɗi in zai kawo mana da zai dawo mana kuɗi sai mun mai ƙari, amma a tsakaninmu ba ma yin ƙari. Wannan shine asalin harkar riba ɗin nan. Shi yasa manzon Allah ya ƙazamtar da mu'amalar da riba. Hadisin Samura ibn Jundub, hadisi ingantacce, riwayar Imam Bukhari a cikin Kitabul Buyu' ya ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa an nuna mu a mafarki na ga wasu mutane guda biyu suka zo mun, suka fitar da ni, suka kai ni wani wuri. Akhrajani ila ardin muqaddasa, muka tafi, muka yi ta tafiya, muka je wannan wuri mai tsarki, sai suka kai ni wani kogi na jini. Subhanallah, kogi na jini. Yace sai na ga wani mutum a tsaye a tsakiyar kogin.
Sai na ga wani mutum da duwatsu a hannunsa. Wannan da yake cikin kogin a mafarki sai aka nuna mun in ya juyo haka, to wanda yake da duwatsun sai ya ɗauki dutse sai ya jefe shi da shi. Yana jifansa sai ya buɗe baki, duk girman dutsen sai ya wuce cikin bakin. Yana ƙoƙarin fitowa daga kogin jinin, idan aka jefe shi dutsen nan ya buge shi sai ya daɗa nutsewa yana linƙaya a cikin wannan kogin jinin, sai ya daɗa komawa baya inda ya taho. Ya ce sai ya daɗa fitowa, sai a daɗa ɗaukan dutsen nan a jefe shi, ya lankwame wannan dutsen sai ya ta linƙaya, dutsen sai ya mai da shi inda ya zo. Yana ta ƙoƙarin ya fito daga cikin wannan kogin jini, ana jifansa, an masa rauni, ya kasa fitowa. Manzo Allah ya ce waye wannan ne wanda na gani? Sai mala'iku suka ce ai wannan maciyar riba ne a duniya. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Wallahi mu tausaya akan mu. Wallahi kaga wannan duniyar da kake ganin ta, wannan duniyar, wannan duniyar, wallahi idan baka yi taka tsantsan ka tsarkake hanyar cinka da shanka ba, wallahi za ta kai ka tabaro. Akwai riwaya da Abu Huraira ya ruwaito, hadisin ishanibu saba al-mubiqat. Annabi ya irko zunubai masu halakarwa, ku ji su a gurguje. Shirka da Allah halaka ne, sihiri da tsafi halaka ne. Shi ma da na so ne magana akan harkar sihirin nan, ba lokaci ne, dan ana cin kasuwa akan harkar sihirin nan fiye da yadda kake tsammani. Akwai mutanen da a zahiri ana ganin su kamar na Allah ne, amma matsafa ne sosai. Dan yanzu masu sufar addini da sunan addini ma sai ga mutum da sunan addu'a addu'a, tsafi tsafi, Ahlus sunna Ahlus sunna, masihirci masihirci, ka kasa gane mutum me yake yi. Saboda ana samu, idan mutum ya zo da in za ka yi mai sihiri za ka samu, saboda duk abin da ka yanka masa zai baka. Bai yarda da salatin annabi na masallaci ba. Kisan kai halaka ne, sai dai da haƙƙi. Cin riba, cin dukiyar maraya, juya baya ranar yaƙi, ƙazafi wa matan kirki, muhsanatul ghafilat. Ku duba duk wannan tarkacen zunubin aka haɗa su da riba. Manzo Allah ya faɗa hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yace akilur riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi, da maciyin riba, da wanda aka ciyar da shi, da mai rubutu akan riba, da masu shaida, duk baki ɗayan su yace hum sawa. Hadisin Imam Muslim. Allah ya zargi Yahudawa saboda suna aikata riba. Me yasa musulmi za su zo suna aikatawa? Koyi ne da Yahudu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Allah ya ce wa akhdhihim riba wa qad nuhu an. Saboda riko da cin riba da suke yi, kuma mun hana su, in ji Allah. Hafiz Ibn Kasir ya ce Allah ya hana su cin riba. Fatanawaluhu wa akhadhu. Yahudawa Allah ya ce kar ku ci riba, suka ɗauki riba suka yi mu'amala da shi, suka yi wa Allah dabara, suka yi ta kawo shubuhohi daban-daban. Ga sunan muna gani hanyoyi daban-daban na kasuwanci. Wancan shiga intanet ka tura kaza, in ka kai mutum biyar mutane su je su ta ɗauko nau'i na business na samun kuɗi. Wai kana kwance a gidanka kawai, wai kana kallo, wai kuɗi yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Ta yaya za a zo a yaɗa shi? Ba za a tuntuɓi malamai ba? Ba akwai malamai ba? Mun faɗa, mun yi bayani, duk wani wanda yake so musulmi ya kawo wani business a nan, wani business da zai yi shi, to lallai ya nemi malamai su ba shi fatawa, ya sa masa halal business. Ba kuɗi kake nema ba, ka nemi gogaggun malamai masu tsoron Allah, ka ba su miliyoyin kuɗi su maka research akan ingancin kasuwancinka, ka buga da sunansu da fatawarsu a ce wannan business ɗin halal ne. Amma mutane ba su tambayi malamai ba, sai mutum ya shiga zuba kuɗinsa, sai kuma daga baya a zo ana fatawa, ana tambayi malamai hukuncin kaza, ai ni ne na kai kaza, na ba da kuɗi na kaza. Ga sunan businesses ba lokaci da na ta buga muku misalansu, kuma galibin su haram ne, saboda malamai ba su da kima, ba a kimanta ilimin addini ba. Da an kimanta shi da za a tambaya duk abin da yake da muhimmanci a gurinka, ai kana sa a yi maka research, Ai maka bincike. Yaya kana rayuwa da al'ummar da take tana rayuwa akan Alƙur'ani da Sunna, ka kawo mata wani abun da ba tare da ya samu goyon bayan Ƙur'ani da Sunna ba, saboda kawai mu maganin talauci? Mutum yana zaune kawai ya je ta danna miliyoyi. Gashi nan ana ta yi yanzu. Akar makallahu, wallahi malam, ake gaya mu a Kano akwai wata unguwa, yara malami suke babura suke ta saya da motoci da filaye. Yaro ɗaya an samu yana da layi layi saboda yana shiga intanet, a bashi kuɗi bashi ₦20,000, dubu kaza. Yaro ɗaya sai ga yana da layin waya guda 40,000. Wallahi ina gaya muku, ina da rubutu akan wannan abin. Masu yin suka zo suka sami suke gaya mu, yaya yaya malam, yaro baya komai, yana zaune kawai sai ga yana canja riga saboda ya shiga wannan harkar ta intanet. An shiga bankuna an karɓo kuɗi, za ka biya kaza, za a ba kaza. Layin waya 40,000 fa. Ni ne huɗu ba na yi wa'azi nake cewa mutane suna tara layuka, suna tara layi 200, 300. Malam, wani ya ce, malam, 40,000 ne, 50,000. Suna zaune a gida malam suna ci, kuma 'ya'yanmu ne. Harka ce ta jahiliya. Imamun Nawawi, Allah masa rahama, ya yi bayani yake cewa malamai gaba ɗaya sun yi ijima'i akan haramcin riba duka gaba ɗaya. Haka ya faɗa, ajma ulama ala tahrimin riba. Yanzu ina so ku gane wani abu guda. Idan mun fahimci wannan, dan Allah, yanzu a Najeriya bai kamata musulmin Najeriya mu yi wa kanmu kiyamul laili, mu taimaki kanmu ba a tsari na gwamnati? Mun sani cewa Central Bank akwai interventions da yawa da take bayarwa, kuɗaɗe da ake bawa don taimakon 'yan ƙasa, kuɗin noma, kuɗin kiwo, kuɗin businesses, harkar kasuwanci, da wanda gwamnatin tarayya take bayarwa da wanda wasu ƙasashe suke turo tallafi a bawa mutane. Yanzu yawan mu musulmi a Najeriya, bai kamata gwamnati ta yi mana wani tsarin da za a kuɓutar da mu daga wannan bala'in ba? Shi yasa ina so na gaya muku, wallahi mafi rinjayen kuɗin da federal government take sakewa, take bayarwa na wannan abun, wallahi musulmi ba sa cin moriyarsa. Akwai wanda sun fi ni ilimi akan wannan abun a cikin ku, kun sani, saboda da ka je za ga akwai ruwa a ciki. Yaya da wannan ayoyin da wannan hadisan za ka je karɓi wannan kuɗin? Ba za ka iya ba malam. Wasu sun yi kuɗi saboda su ba haramun ba ne a wajensu. Yanzu ba za a iya mana wani tsarin da za a ba mu kuɗin nan mu biya ba, ba tare da an ɗora mana kuɗin ruwa ba? Yanzu ciyaman local government ya je sayo babura guda 2,000, 3,000, zai raba wa talakawa wanda suka masa kamfen, suka masa kaza. A sayo babur ₦60,000, a zo a raba mutane shi ₦170,000. Malam, an talauta mutane. Yanzu a Najeriya ba mu da yancin da za a yi manyanmu ba za su taimaka mana ba? Ba za ku yi rubutu ba, za ku yi wani tsari ba? Yanzu duba irin mortgage da bank da ake bayarwa, kuɗi bankin da ake bayarwa mutane gidaje. Hanya ce fa ka mallaki gida, amma yaya za ka mallaki gidan? Mu addininmu ya ba mu ka'ida. To ko babu komai, a yi mana tsarin da za mu kuɓuta daga wannan bala'in. Yaya za a nuna bambanci, wasu ɓangare ne na 'yan ƙasar suke amfanuwa da dukiyar ƙasar? Ban sani ba, amma making sense? Abinda nake faɗa daidai ne ko kuskure ne? Ni ina ganin kamar wasu mutane ne su suke ta cin moriyar arzikin mu, kuma saboda muna sallah, laifinmu muna sallah, mu musulmi ne, ba mu da rabo a ciki. Yaya za a yi kasan da wannan ka je ka sa hannu karɓi wannan kuɗin? So muna kira da babban murya, duk wanda Allah ya sa yake da dama, dan Allah a shiga a fita, a yi rubutu. In an ce wannan tsarin musulunci ne, to tsarin arna nawa ake yi kuma muke bi? Tsarin kafirci guda dubu nawa muke yi? Ba iyaka. Kuma yanzu laifi ne? Taki sai a je a siyo taki, taki duka duka a siyo shi bai fi ₦5,000 ba, a zo a ba wa talaka shi ₦20,000, saboda kawai ba zai iya biya ba sai da kaka'a. Malam, wasu sun yi arziki, ana karɓan wala mutum ɗaya sai samu ₦500,000,000. Malam, ga ƙasar noma muna da ita, ga dajin muna da shi, ga ƙatti masu aikin muna da shi. In aka baka ₦500,000,000 aka ce kai noma, wallahi duk wannan harkar yunwan da talaucin da ake ciki, wallahi sai mun kore ta. Wallahi muna da ƙasar da za mu noma shinkafar da za mu ci a Najeriya har mu fitar da ita waje. Muna da ƙasar da za mu noma masara da alkama da za mu ci har mu fitar da ita a ƙasar waje. Amma yanzu muna nan muna zaune, sai dai a siyo mana alkama daga America a kawo mana ita. Ga daji, ga ruwa.
Wani ɗan China aka zo da shi, malam, wani ɗan abokin businessman ɗinsa ya taho da shi suna zagaya a Najeriya. Sai ɗan China sai ya fashe da kuka. Malam, ya ga daji iya ganin ka ba amfanuwa da shi, ya ga ruwa, ya ce yanzu duk nan ba amfani da shi. Ya ce to ya za a yi? Ya ce ga kuɗi a Najeriya kamar me? To ya za ka kai noman? Duniya yanzu da an ci gaba mechanized farming ake yi, ba sai ka sunkuya ka abun nan ba. To ga dukiyar da za a bayar, amma mu'amala da riba, harkar riba da take ciki ta hana mu karɓa. So muna kai kuka a taimake mu a yaye mana wannan musibar. Wani abu ne na ilimi wanda suka fi ni sani sun sani, amma yana mana ciwo. Kullum malamai masu wa'azi sai an yi fatawa, malam ana ba da kuɗin kaza, federal government tana ba da kuɗin kaza, amma kuma akwai kaza percent na ruwa. Malam ana ba da kuɗin kaza, za mu karɓa ko ba za mu karɓa ba? Yaya za a yi? Kuma alhali muna da komai da wuka da nama a hannunmu, amma ba za mu gyara ba, kuma za mu iya gyarawa. Abu na biyu, ya ku yan uwana, daga cikin barna ita ce zina. Zina ita ma haramun ne. Malamai suka ce zina ita ce wat'ul mar'ati min ghairi aqdin shar'i, a taki mace, a sadu da mace ba tare da wato ɗaura aure na shari'a ba. Wasu malaman suka ce wa bi ghairi shubahatin, kuma ba tare da shubaha ba. Duk wanda ya kusanci mace ba tare da aure na shari'a ba, kuma ba tare da wata shubaha ba, to yayi abin da ake ce da shi zina, kuma ba tare da izini na shari'a ba, kamar a ce bayi. Menene shubaha? Na'am, mutum yakan iya zuwa je kusanci mace ta hanyar shubaha. Ana faɗa cewa akwai wani bawan Allah wata rana a gidansa, matarsa ta yi baƙi, sai ta kai baƙuwar shimfiɗar mai gidanta ta kwanta, kuma ‘yar uwarta ce baƙuwar. Allah da hikima irin tasa, subhanallah al'azim. Na farko dai ka duba shiririta da rashin tsari irin na matar Bahaushe ba Fulatani. Ki yi baƙuwa ki kai ta ɗakin mai gidanki, ko ki yi baƙuwa ki kwantar da ita a gadanki. Haka suke yi mana. Ba ka da ‘yanci a gidanka in ba ka saka doka ba, saboda ba ta je makaranta ba, ba ta san addini ba. Malam, ya aka yi, ya aka yi, dare ya yi, ya zo ya ɗauka matarsa ne, kurin ya je shiga, kurin ya je ta saduwa da ita. Wai ita ma wai tana bacci, wai bata sani ba, wai ɗauka ta yi, wai ka inna lillahi wa ni wannan fatawar sai na rasa ma ni ya zan yi in ba da ita wallahi. Na ce yanzu wannan abun zai yi? Shi ya shiga ya je, wai da daddare ne, wai bai bincika ba, kawai ya ɗauka matarsa ce. Ita kuma wai tana cikin gaga'ar bacci, wai sai ta ɗauka ai kamar irin a gidan mijinta take, wai kamar mijinta ne wai. Sai da aka tashi da safe sai ya gaba ita ba ne, ita ma sai ta gaba shi ba ne, sai aka fashe da kuka, sai aka tafi wajen malam fatawa. Kai, Allah dai sauyi. To malamai sun ce in shubha ne ta tabbata akan kuskure ne, yana iya faruwa. Kuskure na biyu shine akwai mutumin da aka samu ya auri yarsa, shi ma shubha ne. Me ya faru? Irin mutanen ne masu aure sake, yayi aure, yayi aure a wancan garin, ya ƙara gaba ya tafi ya sake ta, ya tafi wata duniyar. Allah da hikima irin tasa, har yan nan tasa ta girma, ta tafi wani garin inda yake. Yaya aka yi juyin juyi hali, ya aka yi, ya aka yi a kewaye kewayensa, zagaye zagayensa, tana tallan fura ne ko tallan shinkafa da wake ko me, ya ganta kawai ya ce yana son ta, not knowing that cewa yarsa ce. Insha Allah ya aure ta. Saboda kuna yin aure ba ku bincike yayi. Ai yanzu an ce duk wanda kaga ana bincikensa to bai da wake ne. Duk mai abin hannunsa ba a bincike. Wata uwar yarinya ce ta gaya ta ce malam kai dai ku ta wa'azi, wa yake maganar bincike? In haske ya zo maka ai ba ka bincike. Subhanallah. Kaga da an bincika an gano ina asalinsa, waye kaza, waye kaza, waye shi ma bai bincike da bai dawo da bincika ba. Rayuwar bariki ya aure ta. Ya aka yi an ɗauki shekaru sai ta ce ita tana so za ta je gida, asalin iyayenta a kaza ne. Ya ce a aiko shi ma ɗan asalin kaza ne. To a wace unguwa kike? Sai ce unguwar kaza. Ce a ashe unguwar mu ɗaya. Ta ce wallahi wajen daidai ina, ai unguwar kaza ma. Ya ce a to, ya ce kai mu je dai gidan nan.
Ya ɗauke ta ya kai ta, tana masa kwatance kwatance, sai da ta kai shi har cikin gidansu. Wallahi al'azimu malam, da aka zo an ɗauka yarsa ce ya ɗauko ta ya kawo ta ana murna, sai ce matarsa ce fa, sai aka fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya auro yarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya auro yarsa da guzurinta da komai da zagege da ya taho mata shi. To kaga wannan wat'u shubuhatin ne, ya sadu da ita amma a babin mai shubha, ba za a ce ya zina ba. Akwai misalai da yawa, babu lokaci. Dan yanzu wannan zai kawo mun farmaki, ina kula da shi. Dalilan da yasa ake yin zina su ne kamar haka. Annazru, kallo. Duk wanda yake so Allah ya kuɓutar da shi daga zina, to ya ƙoƙari ya kiyaye idansa da kallon abin da bai kamata ba. Duk wanda kuwa ya buɗe wa kansa wato ƙofar ya ga duk abin da idansa yake so, to ya buɗe wa kansa ƙofar sharri. Kun ga wannan wayoyin? Wallahi al'azimu, in mutum ya wasa, wannan ita za ta kai shi jahannama. Wannan abar kun ga ni'ima ce ko? Kuma wani abu ne za ka yi daga kai sai Ubangiji. Malam, ana masallacin Juma'a ana huɗu ba, mutum zai kewaye haka yana buɗe hotuna yana kallo. Liman yana ta ihu yana ittaqullah ya ayyuhan nas, shi kuma nan yana duba wani abu. Malam, ba abin da ba a yi da wannan abin, ba abin da ba a yi. Duk abin da kake so zaka gani na banza a cikin nan. To gashi arzikinka zai halakar da kai. Da kallon mace a titi da kallonta a cikin waya, wallahi duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wallahi haramun ne. Gashi nan kullum yanzu duk wani abu Yahuda sun kammala da mu. Duk wani abu, in abu ma kake so ka shiga ne, sai an turo maka tsiraicin mace. Kuma kai namiji ne lafiyayye, kana da sha'awa, dole ka gani kai sha'awa. Zuyina linnasi hubbu shahawati, sai Allah ya fara minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Yace zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Da aka ce an samu nan sha'awa, me aka fara ambata? Mace. To da mutum ya zo ya sayo kwangirin abin kallo yana kallo halak malak, mutum ya buɗe idansa a gidansa da 'ya'yansa yana kallo ana bayyana tsiraici, namiji yana rungumar mace a gaban 'ya'yanka da jikokinka kana kallo alaji. Wallahi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Abinda kunnenka ya ji, wallahi sai an tambaye ka. Abinda idanka ya gane maka, wallahi sai an tambaye ka. Abinda zuciyarka ta kulle maka ka aikata, sai an tambaye ka. Ka rage wa kanka nauyi tun yanzu, ka fara haɗa kayanka. Bincike bayi da daɗi, ko na duniya ne, ballantana na lahira. Za a zo da sikelai da mizanai ranar tashin alkiyama na auna aikin bayi. Wa nada'u al-mawazin bil qisti li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce za mu zo da sikelai, za a auna sikelai. Sikeli yadda ka san na auna auduga ko na auna aiki, ko airport da ku yi tafiya ba sai kun je an auna kayan ku ba. Duk wanda ya samu access lodge ba yana da matsala ba. To haka a lahira ma akwai masu access na zunubi. Mala'iku za su zo su tsaya su ce ku bi layi. A wata riwaya aka ce zunubin za a ɗebo a auna. A wata riwaya aka ce a'a, shi ɗin ne mutumin za a mai da shi sai a auna shi, ko ladansa ko zunubinsa. Allah ce ba za a zalunci wata rai da komai ba. Kuma ya ce wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha. Inda abin ya kai ƙwayar komayya ne saboda karanci, wallahi azimu sai mun zo da shi ran tashin kiyama. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu kiyaye ganin mu. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ku musulmi ne, Qur'ani ya ce a gaya muku ku kiyaye ganin ku. Wallahi talabishin da kake kallo a gidanka ana bin ka bashi, sai ka kiyaye, dole sai ka tace me ya zama dole ka gani. Wallahi wayoyin da kuke buɗe, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Ku kiyaye farjojinku. Allah ce shi ya fi tsarki gare ku. Wa qul lil mu'minati, su ma mata, yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna, har zuwa ƙarshe. Su ma su kiyaye ganin su.
Bari ku ji wata kisa da Ibn al-Jauzi ya kawo. Wata rana Annabi Isa alayhi salam ya tashi yana roƙon ruwa, sai ya ce wa mutanen wurinsa, ku ji mutanen da malam, ya ce duk wanda ya san mai sabon Allah ne ya bar wurin nan, za mu yi addu'a. Ya bar wurin nan don muna so mu roƙi Allah da abubuwa masu tsarki. Kamar yadda a Makka wata ran da ɗakin Ka'aba ya rushe za a daɗa jaddada gininsa. Qurayshawa da kan suka ce duk wanda ya san kuɗin haram yake da shi to kar ya kawo nan masallacin. Ka duba, ba musulmi ba, amma sun san su taka tsantsan akan abin da za su ci. Ya ce to kowa ya bar gurin nan, wanda yake yin sana yana da laifi. Malam, duk suka tattafi, sai ga wani mutum guda ɗaya mai ido ɗaya, shi bai bar wurin ba. Annabi Isa yake ce da shi, malaka la ta'tazil, me yasa baka bar nan ba, kai baka da laifi? Yace ya ruha Allah, ya ruhin Ubangiji, ya ce a iya sani na ni tun da nake, a iya sani na fa ban taɓa saba Allah ba ni. Allahu akbar. Nan ba mamaki, Imamu Zahabi ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, hatta malam wato annabi wato wannan sahabi Usman Ibn Affan wata rana yake ce sahabi, ya ce wallahi ban taɓa ƙarya ba ko a jahiliya ballantana a cikin musulunci. Usman bin Affan ya ce wallahi ban taɓa yin ƙarya ba. Yanzu kai ka isa ka faɗi wannan maganar? To wannan shine zai nuna maka daraja da matsayin sahabbai da kimansu. Sai wani ƙazami ƙazantacce ɗan ƙazama ya zo yana zagin waɗannan mutanen. Mutum ya iya buɗe baki ya ce Usman ɗan wuta ne. Ya ce wallahi ban taɓa yi ba. Ya ce tun da na yi wa manzan Allah mu baya da hannuna na dama, ban taɓa taɓa al'aurata da hannun dama na ba, ban taɓa yi ba. Malam, a cikin salaf akwai wanda ya ce bai taɓa ganin al'aurarsa ba tun da ya bar yarinta, gabansa bai taɓa gani ba, bai taɓa yin wanka tsirara ba. Ya ce ina jin kunyar Allah in kwaɓe kayana zikitir, ya ce ba zan yi ba. Tsarki sai dai ya taɓa, amma wallahi ya ga al'aurarsa kunya baya iya kalli al'aurarsa. Mu yau lalacewar mu ta kai mutum zai iya ɗaukan hoton al'aurarsa ya aika wa mace, mace ta ɗauko nata ta aika masa. Wallahi a cikin wannan abubuwan ana yi. Ina ta muku lodi don ku gane dalilin da ya sa muka faɗa cikin musibin da muka faɗa. Ya baka tafi ba, ya na ga idan ka ɗaya, in ji Annabi Isa. Sai ce abin da ya faru, wato wata rana ne ina juyawa haka an ghairi qasd, ba tare da ina nufi ba, kawai sai na ga wata mace, na ga diddigenta, kafanta na gani, diddigen kafar mace na gani. Ina juyawa haka unexpected, kawai sai na ga diddigen mace. Ya ce da na koma gida sai na ɗauki ƙarfe da matsayi fata sai na tsiyaye idan gaba ɗaya, wannan idan da ya ga diddigen mace. Ya ce shi ya sa ka ganni da ido ɗaya, kafar mace kurin ya gani ba tare da nufi ba. To ina ga mu wadda mutum zai zo ya zauna ma a wurin aikinsa ma gaba da gaba, matar wani ne za ta caɓa uban kwalliya, ta cire kirjinta, ta cire komai nata, kana hira da ita kullum. Ba ka iya istighfari 100 kuma a rana. A mota sai ka ga mace, talabishin kana kallon sai ka ga mace, a wayarka sai ka ga mace, a gurin aiki sai ka ga tsiraici, a ina ne sai ka ga tsiraici. Yanzu ba mu da buƙatar istighfari. To shi yasa Annabi, dan mu samu compensation na wannan zunubin, to mu yawaita yin istighfari. Yace istighfari yana cinye zunubin dan adam kamar yadda wuta take cin auduga. Wannan mutumin ya ce wa Annabi Isa, ce wallahi in ɗayan ma ta ƙara gani, billahi azimu, in ɗayan ta ƙara gani sai na tsiyaye ɗayan ma. Salafu salih ana faɗa cikin magabata, akwai mutumin da yaya aka yi, ko kasuwa ya shiga ko menene, tsautsayi ya sa hannunsa wannan sai je taɓa wata mace da ba tasa ba. Ka san da ya zo me yi? Gatari ya sa ya sare hannun. Wai shi ya yadda ya yi wa kansa wannan azabar akan Allah ya masa azaba a kiyama, wai ko Allah ya ɗaga masa ƙafa. Duk da wannan fa ba daidai ba ne, haka ɗin da suka yi ba daidai ba ne, amma wara da taka tsantsan ɗinsu. Ka ji wannan? Ibn al-Qayyim ya yi bayani, Allah ya masa rahama, ya ce zina mummunan abu ne. An haɗa zina da shirka, an haɗa zina da luwaɗi, an haɗa zina da ainihin wato as-sariqa, sata. Ya ayyuhal ladina amanu Kaga da aka zo aka yi maganar mushrikai sai aka ce ƙazanta ko? Innamal mushrikuna najasun ko? Masu luwaɗi Allah ce wa lutan atainahu hukuman wa ilman wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'itha ko? Aka ce luwaɗi khabis ne, mummunan abu ne, kazanta ne. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Masu luwaɗi suka gaya wa wai mutanen su a cire mutanen annabi Lutu saboda mutane ne su suna nuna su masu tsarki ne. Kaga su da kansu sun tabbatar su kazamai ne ko? To haka zina ita ma Allah ce alkhabisatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. So ya ku yan uwana, ku sani cewa kazanta ce, mummuna abu ne. Imam Zahabi ya ce an-nazaratu bi shahwatin ila al-mar'a wal amradu zina. Bari ku ji wata magana ita ma mai ban mamaki. Su da dan tsabar a kiyaye harkar gani da kuma harkar zina, daidai da mutum namiji irin shagiri ɗin nan, ka ga mutum fari tas ko ka gan shi da kyakkyawar halitta, bai da gemu, bai da gashin baki, sifarsa kamar ta mace. To malamai suka ce kamar yadda za ka ga mace ka aikata haram, to shi ma wannan kallon sa haramun ne. Kaga an gamu da aiki fa, akwai fa matsala. Al'amrad, akwai mutanen da za ga Allah musu halitta kamar ta mace, idan ya saka ɗan kwali za ka ce mace ne. To waɗannan malamai suka yi bayani, cikinsu akwai Imamu Zahabi, keɓanta da shi haramun ne, wai don tsabar kada ka shiga cikin harkar zina. Balaga salihuna fil iradi anil murdani, salihai na ƙwarai sun yi mubalaga wajen nuna cewa mu nisanci masu ainihin wato wannan sifa ɗin. To yau me yasa ne wannan maudu'i? Yau zina malam ta zama ruwan dare, sai wanda Allah ya kuɓutar. A banzan bazara ta hanyar wayan nan ana yin zina. Kwanan nan wata mata ta bugo mun waya tana kuka, tana cewa a taimake ta da fatawa. Ta hanyar layin waya ɗin nan, wannan waya da ake chatting, wani ya yaudare ta, ya zo har ɗakin mijinta ya yi zina da ita. Mai gidanta bai sani ba, yana can yana ta fama saboda ai ya ce a bata dama ita ma. Kun ga wannan wayar? Wallahi azimu idan ba ku sa ido a kansu ba, wallahi matan ku za su muku ta'adi na fitar hankali. Malam ta kashe aure, ta lalata zamantakewa, ta koya wa wanda bai san abun ba abun, saboda a ciki ba abun da ba za ka gani ba. Ƙulla alaƙa da mutanen banza. Yau ta kai ga baka da garanti, yarinya budurwa sai an je an yi gwaji. Akwai garurrukan da sai an yi gwaji, sai an kai ta an gwada ta, a gwada jininta ba ta da ciwo. In ba rami, me magana cewa a kula da rami? Wani yana ba da labari wai a wajen aikinsa ya ce wallahi azimu shi yana zagin ɗan uwansa abokin, ya ce kai banzan batsara ƙaramin ɗan iska, ya ce ai shi ya lalata mace ta kai 150. Malamin makaranta ne akram kallah, malami ne na makaranta. Malam ɗalibai sukan iya zuwa su ba da kansu don a ciyar da su jarabawa. Mutum yakan iya neman mace don ya biya mata wata buƙatar da take nema. Wannan barkate malam ka ga babban mutum baya kulawa da matarsa. Mace ta zo ta same ni take cewa akramakallah, tsakanina da mai gidana yau shekara 4 babu ni babu shi, na yi na yi na yi, kullum kwanan duniya sai na yi wanka, na yi kwalliya, na yi ado, amma bai da lokaci na. Ta ce amma wallahi ba na iya irga sau nawa nake cire condom a cikin aljihun rigarsa da briefcase ɗinsa idan zai tafiya, bai da lokaci na. Malam abin ya zama barkace. Wata mata take cewa ni na san mai gidana mazinaci ne, kuma Allah ya jarabe mu duk 'ya'yanmu 'yan mata ga sunan, kuma gashi da bala'in kishi, wai shi a gidansa ba a zance, wai 'yarsa ba za ta fita hira ba saboda ya san ɗan buruntu ne, ya san barnar da ya yi, ai ba zai bari 'yarsa ta fita ba. Kuma alkawari ne duk wanda ya zina da wata sai an yi da nasa, ko da mahaifiyarka, haka malamai suka faɗa, ko da ƙanwarka, ko da yarka, ko da yarka. To duk wanda ya shiga harkar zinace zinace to ya sani cewa wato yana lalata rayuwar iyalinsa ne a baya. Wallahi ko kana kabari, wallahi sai an yi da 'ya'yanka. Yanda ka lalata 'yar wani, to kai ma Allah sai ya kayyada ya lalata 'yarka. Mu dawo kan luwaɗi, mugun wasa kenan. Luwaɗi ɗin na akar makalla wani zunubi ne wanda yake mara kyau. Akwai bayanai masu yawa a kai.
To amma babu lokaci. Allah ya jarrabi masu luwaɗi a lokacin Annabi Lutu. Na farko dai malamai suka ce a duniya ba a taɓa yin zunubi mai girma irin luwaɗi ba sai lokacin mutanen Annabi Lutu. Ya ishe ka sanin haɗarin luwaɗi shine namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Allah ya kifar da al'umma Annabi Lutu, kifar da ita aka yi, aka kifar da ita ga baki ɗaya. Zuwa suke idan Annabi Lutu ya dawo, wata rana mala'iku sun zo za su halakar da mutanen. Ya dawo daga gona kamar yadda Imamul Bagawi yake faɗa. Su mala'ika Jibrilu da suwaye da suwaye sai suka zo shiga irin ta samari matasa. Samari matasa. Malam, sai mutanen Annabi Lutu suka ce, tab, yau mun yi baƙi, yau mun samu nama, yau mun samu abinci, yau mun samu kaza. A riwaya aka ce a hanya ya haɗu da su, ya je gona yana itace, annabin Allah yana saran itace a gona. Sai ya gamu da su suka ce mu baƙinka ne. Sai ce to yanzu bi na za ku yi ko za mu gama a nan? Sai suka ce mu je gidanka. Sai ce to ai ni mutane na qauma sau'in fasiqin, mutane na mugayen mutane ne, fasikai ne. Malam, halitta Allah ya musu malam mai kyau ta matasa, ashe bala'in ne ya zo musu. A riwaya aka ce da suka shiga gidan shi inda yake, sai gashi iyalinsa ta yi musu alama cewa mai gida ya yi baƙi. Su ba sa son 'yan mata, ba sa neman mata, sai namiji, namiji ya danne namiji ya alaka da shi. Suka kewaye gidan Annabi Lutu. Masu riwaya suka ce kaga mutum bakinsa yana zubar da miyau, yana tanɗan harshe saboda ya ga namiji kyakkyawa. Ya fito ya ce da su, ya qaumi haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi. Yace alaysa minkum rajulun rashid? Ya ku mutane na, waɗannan baƙi na ne, ga 'ya'yana mata. Malamai suka ce me ake nufi da 'ya'yansa mata? Aka ce yana da 'ya'ya mata masu yawa ko kuma 'ya'yan al'umman gaba ɗaya a matsayin 'ya'yansa ne. Yace hunna atharu lakum, su suka fi tsarki gare ku, ku je ku auri 'ya'ya mata. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata ni akan baƙina. Suka ce da shi malana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Ai ba mu da wani haƙƙi akan 'ya'yanka mata, ba ma son 'ya'yanka mata, kai ka san me muke so, ka sake mana su kawai. Ya shiga damuwa, sai mala'iku suka ce da shi kakka damu, ka tattara da kai da waɗanda suka yi imani da kai. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafid minkum ahadun. Tattara iyalinka maza maza ka fitar da su, yau za mu halakar da su. Yace yaushe? In ji Annabi Lut. Suka ce da asubahi za a daina jin ɗuriyarsu, wannan ƙasar ta gama, mu mala'iku ne na Allah. Yace har sai an kai asuba? In ji Annabi Lut. Sai suka ce alaysa subuhu bi qarib? Asuba din ba kusa ba ne, kai dai je ka mana. Malam, da aka zo halakar wannan, hadda matarsa aka halakar saboda harkar luwaɗi, mummunan fahisha. Amma ya kamata ku sani ita wannan luwaɗi din wato ƙungiya ce mai zaman kanta a duniya, ta samu matsayi. Akwai wani research da na gani malamai suna faɗa a Chicago a 1972. An yi wata seminar, an yi wani taro da aka sa masa suna the 1972 Gay Rights Platform. 1972 Gay Right ko gay ko Right Platform, Right Platform nake so gane, wai ambatan yancinsu, wanda an yi wannan platform ɗin ne don a samu wato haɗuwar su masu wannan harka ta luwaɗi. Aka yi wannan taro, ga abin da suka faɗa a cikin taron a Chicago. Aka yi wannan taron a 1972, shekara nawa yanzu da yawa. A ciki an yi rubuce-rubuce, an presenting papers, hanyoyin da za a ba wa ɗan adam 'yanci ya amfana da ɗan uwansa namiji. Dan me za a zo ana kashe kuɗi, namiji yana zuwa kan mace yana shan wahala a kanta, ya gina mata gida, ya mata kaza, ya mata kaza, ga ɗan uwanka namiji ya tafi kasuwa, ka tafi kasuwa, ya yadda ka aure shi. So su a wajensu daidai ne namiji ya nemi namiji, kuma rayuwa ce wacce take mutadila a wajensu. Amma da a tarihi A rubutu, a research, an tabbatar cewa yana daga cikin dabbanci in mutum aka ga namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, to har zuwa ake a kai shi psychiatric. Amma daga baya, saboda biyan buƙatar su ta son duniya, suka dawo suka canja wannan hukunci, suka mai da shi. Shi yasa ya zama luwaɗi ɗin nan, neman namiji, ba wani abu ne na laifi ba. Haka kuma neman mace, yan lesbianism, lesbians, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji. Malam, yau abin da yake faruwa kenan a cikin gidajenmu da rayuwarmu, namiji ya nemi namiji. Malam, akwai wuraren da offer ba za a baka ba sai an yi luwaɗi da kai. Offer ta aiki, sai a ce sai an gana da kai. Wannan fa ina gaya muku, kar ku ɗauka da ka nake gaya muku. In na ga dama sai in faɗi wurin. Ku bani haƙuri ko in faɗa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Barkate yana nan. Wani ne aka ɗauke shi aiki, ya ce shi ma sai ya yi. Sai wanda zai ɗauka ɗin sai ce a'a, sai ce a to ni ma wannan kujerar ban hauta ba sai da aka yi wannan abin da ni. Wannan duk a ƙasa ta ake yi. Mace ta kama mai gidanta, ya ɗebi watanni sama da 6 baya kula ta. Malam, wata rana ta je ta dawo, sai ta tarar da shi a falansa ya kwantar da namiji yana luwaɗi da shi a filin Allah. Kwanan nan wani ya zo ya same ni, ya ce daga masallaci na tashi a karatu, wani mutum ya bi ni a mota, ina kan mashin, yana jimana malam, jimana malam, jimana da Allah, jimana. Ya tsaye da ni. Me ya faru? Kawai sai kana mun magana, da Allah ko za mu dan gana da kai. Yace kamar yaya? Kawai sai mun magana luwaɗi. Wani abu ne is rampant. Haka neman matan nan, in ka ga mace tana gudun mai gidanta, tana gudun sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta aure neman mata. Malam, mace sai ta keɓanta da mace ta yi da muku. Yau a ƙasar nan akwai shaguna da ake sai da al'aura na namiji, al'aura na mace. Kuma akwai matan da kwangila suke a gidan yini suna tallata wannan harka na neman mata. Wannan wani abu ne sananne wanda duk wannan al'ummar ta take. To shi yasa ya zamanto mafsada ce babba. Ibn al-Qayyim shi ma yayi bayani daga ulama'us salaf, suka ce Allah bai taba jarraban al'umma da muguwar kabirar zunubi irin harkar luwaɗi ba, wanda yau ga ta nan tana yi. Mala ƙungiya ce da su mai zaman kanta, mai rijista. Na je wani gari ina yin wa'azi, aka turo mun da takarda ta jan kunne, ka bi a hankali fa, muna da rijista. Tallatawa ma ake yi ma, akan iya fito da zancen ma a ce ana neman wata ƙasa ma ta tabbatar da wannan namiji ya auri namiji, kuma ana yi. Wai sun ce sun yi research, wai an tabbatar cewa namiji ya auri namiji wannan ya fi sauƙin, is more economical, ba a kashe kuɗi, saboda ba sai ka yi cefane ba, ba sai ka yi kaza ba, sai ka yi kaza ba. To a dunkule, ya koyan wana, waɗannan su ne kaɗan a gurguje na tsallake. A gurguje, waɗannan zunubai ne guda uku na kawo mana su. Akwai sauran suna nan da yawa. To me yasa muke cikin yanayin da muke ciki? Ni da ku gaba ɗayan da zan ba ku lasfika nan ku yi magana, kun san cewa muna cikin wannan abubuwan tsundum. Muna kira ga kanmu, don Allah mu yi ƙoƙari mu jarraba ɗabbaka musuluncin nan ko yaya. Alal aƙalli ka fi ƙarfin zina, alal aƙalli ka fi ƙarfin luwaɗi, alal aƙalli ka fi ƙarfin harkar mu'amala da riban nan. Mu yi ƙoƙari mu rage, ko da baka iya gamawa ga baki ɗaya ba, to ka yi ƙoƙari ka rage. Kar ka mutu kana aikata ɗaya daga cikin waɗannan zunuban, dan ka ba irin zunubai ne. To sai kuma abin da ke kankare zunubi, idan mutum ya yi laifi me zai kankare masa shi? Kuma wannan wata magana ce mai zaman kansa, mai zaman kanta. Insha Allah ta'ala, in Allah ya kaddara man sake haɗuwa, za mu yi magana a kansu. Idan na faɗi wani abu da ba a ji daɗi ba, don Allah ya yi mun afuwa. Na yi ne don Allah da neman Allah ya gyara mana halinmu da ɗabi'unmu. Kuma shi wa'azi haka ya gada, dole ne mutum ya zo an yi wa'azi ya ji an taɓa shi. Kuma fatanmu shine mu yi ƙoƙari mu gudu tare mu tsira tare. Amma ƙazantar da take cikinmu take yaɗuwa a tsakaninmu da 'ya'yanmu, abin ya wuce abin da kuke tsammani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. To, kamar dai da ya faɗa, za mu sake biko. Insha Allah, idan dama ya samu, a zuwa mana magana yadda ake kankare zunubi. Bi iznillah.
Ɗauke shi, kashe.
Akwai tambayoyi guda uku ko huɗu masu mahimmanci. Malam, Ka yi magana akan mortgage loan. To kamar masu developers, masu gina gidaje, ana ba su kuɗi, su kuma idan sun gama gidajen nan, shin akwai riba a ciki ko babu?
Riba, na yi bayanin ta. Menene riba? Duk abin da mutum zai yi na harkar kasuwanci, ya yi wani abu, ya gina, ya ɗora wani abu na kuɗi, wannan bai zai zama riba ba. Abin da nake nufi a nan, na zo na kashe kuɗi miliyan 20 a gina wani gida, wani property, na gina shi akan miliyan 20, sai na ce zan sayar da shi naira miliyan 25, ba ta sunan in baka bashi ba. Wannan halal ne, bai da bambanci da ragon da ka saya, ka ɗaure, ka ciyar da shi, ka sa masa kuɗi. Ina fata ana fahimta. In har na fahimci tambayarsa a yanda na ba da ansa, a haka na fahimce ta. In kuma wani abu ne daban yake nufi, to sai an sake yin bayani. Abin da nake kira a kai shine, tun da gwamnati tana ba mutane gidaje, ma'aikata su mallaki gidaje, to me yasa ba za a ba su gidajen nan ba tare da an ɗora musu wani abu na ruwa ba? Fi sabilillahi. Kuma za a iya yi, tunda dai da niyyar taimako ne ko? Malamai suna cewa galiban shi ba shi taimako ne a yi. An yi shi a naira miliyan 20, amma rage wa mutum a matsayinsa na ɗan ƙasa. Ina fatan kuna fahimta. In saya ne, na gina property na, na sayar da shi, ba wai da sunan na ɗauki bashi na baka ba, to wannan wani abu ne daban. Amma in baka bashi naira 100,000, in ce ka biya ni a wata 5 110,000, ya zama riba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Za mu iya gyarawa, wallahi, idan mun ga dama za mu iya gyara shi tas. Ba ga muna da Islamic banks da muke da su ba? A je a samu expert. A Malaysia ana yi, a ina ne ana yi, a ƙasashen nan ana yi, a Saudiya ana yi, a Kuwait ana yi. Me yasa ba za mu je mu ɗauko tsarin su mu zo mu yi ba mu ma irin namu? Mu ɗauko expert, mu sa su yi research, su ga yaya za a iya yi ma, za a iya sa sunan business ma a samu kuɗi, amma ba da sunan wannan interest ɗin ba. Kuma mu sai yaushe za mu ci gaba ne wai? Yaushe za mu ci gaba? Yaushe za mu ci gaba? Babu ranar ci gaba. So ina fatan Allah ya ji yadda wannan zance ya shiga zukatan waɗanda Allah ya ba su dama, ya zama mutum ya zama contribution da zai ba wa al'umma shine ya wato ya yi developing wani concept wanda ya taimaki al'ummarsa. Yanzu bankunan nan da ake da su, wanda yake ana ganin Islamic banks ne, non-interest bank, wanda akwai wanda ba musulmi ba ma suna investing a ciki, kuma gashi abin haɓaka yake. To shi ma me yasa ba za mu gyara ba? Allah ba mu ikon gyara.
Wannan ma ya danganci wannan maganar da kai yanzu, ko da yake da Turanci yake nuna cewa akan riba, tunda babu isassun Islamic banks a Nigeria, kuma most banks na Nigeria are interest based, kuma gashi ba aiki, ya average Nigerian zai survive, kuma ba daman ka ajiye kuɗi a gida?
Ni na ganin cewa lalle malamai sun bayani akwai babi na larura, saboda ganin yadda most of our banks are interest based din, shi yasa aka yi creating bankuna suna nan. Hatta conventional banks din akwai wanda suna da Islamic windows ai, ko ba ka ba ne ba? To me yasa in ana ganin kaɗan ne, me yasa suka zama kaɗan? Me yasa ba ma motivating ɗinsu? Me yasa ba ma patronizing? An ce babu na musuluncin, an samu ɗaya, an samu biyu, an samu uku, amma duk mutane sun tattare kuɗaɗensu masu kauri sun kai su wani wuri, sun ƙi su kawo na cikin na musuluncin. To ya za a yi su ci gaba? Ya za su ƙara yawa? So a nan har yanzu abin da muke faɗa, abin da malamai suke faɗa, mutum ya yi ƙoƙari alal ko don kishin musulunci ya patronizing bankin musuluncin nan, ko yaya ka taimaka ka sa ya yi ƙarfi, a daɗa buɗewa branches. Na yadda akwai ƙuncin wannan. Amfanin wa'azi daman dan a ji zafi, a yi zuciya, a ƙirƙira. Me banki? Me buɗe banki? Mutum nawa muke da su za su iya buɗe bankuna ma, ba ɗaya ba, ba biyu ba? Me banki? Mutum nawa suka buɗe bankunan da aka yi ɗin? Ba wani abu ba ne. Muna da wadatar da za mu iya yin na musuluncin.
Mu je mu ɗauko ƙwararru, mu biya su kuɗi su yi mana services mai kyau wanda za mu kuɓuta a duniyar mu, mu ci halal ɗinmu, kuma mu kuɓuta a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. So anan abin da nake faɗa, lalle har yanzu mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da banki na Musulunci. Abin da ya zama larura ba yanda za ka yi, Allah ya sani, ba dan kana so kai mu'amala ba, amma kwata-kwata ga bankunan suna nan, ko naira ɗayanka baka taɓa kaiwa ba, kuma kana zaune a nan kana cewa wai larura ce, kuma baka yi wani motsi ba ko yaya. So muna bashi ne gare mu, sai mun taimaka wa al'ummar mu a dole dole, dan kuma in ba mu yi ba sai Allah ya tambaye mu. In ba ka ba kuma fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Hatta ƙasashen da ba musulmin ba akwai bankuna. Yanzu idan mutum zai PhD ko masters a Islamic banking and finance, sai je America wai sai akwai mai Islamic banking and finance. Ku tambaya ku ji, wanda ba lalle watakila a Saudiya ma ya samu wannan ba. PhD Islamic banking and finance a Ingila, PhD Islamic banking and finance a America, PhD Islamic banking and finance a ƙasa kaza. Sun karanta, sun san benefit da amfaninsa. A lokacin da aka samu economic meltdown na duniya gabaki ɗaya, akwai bankuna na Musulunci, ai su ci gaba suka yi, ba karyewa suka yi ba. Abun fa is reality. To amma an fi ƙarfin mu, an danne mu. Ku yi haƙuri, mu yi ta loda muku, mu yi ta gaya muku ko ba daɗi. Fatan mu a yi ƙoƙari a gyara ko yaya. Iya numfashin mu kenan, iya lokacin mu kenan.
Wannan malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, akwai wanda ke son ƙawata, sai dai ba Ahlus Sunna ba ne, amma kuma yana da ɗabi'u masu kyau, amma ni hankali na bai kwanta da shi ba. Menene shawararka?
Abin da ake nufi da Ahlus Sunna, wanda ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake ƙoƙarin rayuwa alal kitabi was sunna. Alqur'ani shine littafinsa, kuma sunna Annabi ita ce abin bin sa. Wannan shine ake ce da shi Ahlus Sunna, yana ƙoƙarin ya ga ya rayu akan tsarin Annabi. To sai aka samu mutumin da shi faɗa yake da sunnar, ko kuma watakila jahiltar ta yayi. Ni ina baki shawara, wanda yake faɗa da sunnar Annabi kada ki aure shi. Amma wanda ya jahilci sunnar Annabi, ki yi ƙoƙari ki aure shi don ki koya masa ya gane. Zai iya yiwuwa bai fahimta ba ne, haka ne? Zai iya yiwuwa shi ga inda aka ce masa, ki ƙoƙarin ki convincing ɗinsa tunda yana son ki. Shi namiji in yana son abu yakan iya haƙura, akan canja mutum saboda soyayyar. In har kin yi developing soyayyar ki a zuciyarsa, to watakila za ki iya sa masa kishin ya fahimci sunna ɗin. In dai jahilci ne, to ina baki shawaran yi ƙoƙari, wala Allah in kin aure shi ki gyara masa, wala Allah son ki da yake yi ya sa ya gyaru. Amma wanda yana sane ala ilmin wa basira yake faɗa da ita, yake yaƙar wannan sunnar, to kada ki aure shi. Zan ba mu misali guda ɗaya. Akwai ɗaliba cikin ɗalibai mai zuwa makaranta, take cewa wani ne yake zuwa zance wajenta. Tun yana tsayawa a gefe sai ya fara matsowa, in ya matso sai ta matsa, in ya matso sai ta matsa. Ka san me ya ce mata? Ke ni fa wannan tsananin addinin fa ba zan yarda da shi ba. Ina so da Allah, I want you to understand the reality abin da muke ciki. To yarinya na yar Islamiyya ce, Ahlus Sunna ce, tana zuwa wajen malamai a makarantar Islamiyya ana karantar da ita. Sai ya ce me yasa ba ta masa girkin abinci idan ya zo? Sai ta ce to za a yi. Bai fa ba da kuɗin girkin ba. Ta ce to za a yi. Idan ta yi, wata rana da ya zo sai ya ce su ci abinci tare. Sai ta ce a'a, ko kannanta uwa ɗaya uba ɗaya da yayyanta ba sa cin abinci, maza ba sa cin abinci tare, ballantana shi da ya zo neman aurenta. Ya ce haka za ki gaya mu, ashe ba so na kyau. Ta ce wallahi ina son ka, amma ba zan ci abinci tare da kai ba. Ya ce to zo ki ɗauka ki samu a baki. Ta ce a'a. Wannan fa malam a cikin falon ubanta ake yi. Daga ƙarshe shi ya matso ya ce to ni bari in sa miki. Ta ce a'a. Ya nemi ya rinka taɓa hannunta, ya taɓa jikinta, a'a. Da ƙarshe sai ya tambaye ce wai ke a wace makaranta take? Sai ta faɗi sunan wani malami. Sai ce haba, dole waɗannan malaman masu 'yan tsananin addini, dole ki zama mai tsananin addini. Ya ba da kuɗin auren, ya ce daman waɗannan masu cewa Ahlus Sunna niƙabi, hijabi, kullum ana sa hijabi ana uwa. Ya ce gidadawa kawai, ba ku gane ba, ku waye ba, an ci gaba a duniya, ana harka, ana abubuwa, ku kuna nan kun matsa kanku kun takura. Ya zan yi in gane kina so na, ba kya bani abinci ina ci, ban aure ki ba? Ya zan yi in gane kina so na, ba na taɓa jikinki? Wallahi tallahi kai gaya mata. Malam, auren da bai yi ba kenan. Uwar yarinya nan ta zo ta same ta ce malam a taimaka da addu'a ko Allah zai dawo da shi. Nace wannan shedani ne, ku rabu da shi. Ya ta tafiya.
Wannan yana cewa, malam, a jawo hankalin mata akan maɗigo saboda abin ya yawa yanzu haka, ba su ma ɓoyewa.
Wallahi wannan maganar akar makalla ina da ita da yawa, ba yanda zan yi ne. Kai mun illa tunda na zo ka yanke mun lokaci. Yawa, in nan gaba ana so wallahi a rinka ba da kwana 2. Yawa, mu more mu faɗi abin da za mu faɗa, ya fi mana wallahi. Amma a zo a takura mu matsalar nan malam. Ko ka banni da yan Allahu Akbar ɗin mu ta bugawa har 12 dare wallahi. Wanda ya ji bacci kaga sai ya tafi a bashi a kasa da ji. Ko ba haka ba ne ba? Wallahi malam, wani abu ne, kaga harkar maɗigo ɗin nan, kaga harkar maɗigon nan, ina gaya maka a yanzu a ƙasar nan binciken da muka yi, akwai matan da gaba ɗaya ma yaƙar aure ma suke yi. Ni na ga yarinyar da a Facebook ta yi rubutu, wannan ba ita tsagera ce, ita ta fito ta yi bayani, ta ce don me za a zo a yi wani aure? Me auren? Ina ce musuluncin ma ya ce ai aure ne don a samu biyan bukatan sha'awa. To zamani ya kawo akwai hanyar za ka biya wa kanka buƙata ko a biya maka. Wallahi al'azimu malam, matan nan haɗuwa suke malam, barna na fitar hankali. Akwai wanda ya kama da matarsa da wata a cikin mayafi guda ɗaya ana barna da ta'adi ido da ido. Kuma ka san illar ba ciki za ta ɗauka ba, ballantana ka gane ba. Sun iya a wayar ta ɗin akwai ƙungiyar 'yan maɗigo, sukan yi a makaranta, sukan yi da sunan sun tafi asibiti, hatta a gidan biki ana yi. Malamai marubuta suna faɗa da suka san harkar ana yi. Duk in da ka ga mace tana ƙoƙarin ƙulla alaƙa da macen da shekarunsu ba ɗaya ba, to is questionable, ka tambaya. Kuma yanda ake gane su, sukan iya suna kawo wa mata kyautan kayan bacci, kyautan panties, kyautan braziers, kyautan irin tight kaya ɗin nan, sai su ce sun kawo mata, sai su ce ta je ta kwaɓe. Ka san mata suna da rauni, sai ta kwaɓe ta sa ta wai bari ta gwada ta gani, bari ta ɗauki hotonta ta nuna mata. Daga nan tana sa wannan abun sai ta kama rungumarta, sai ta rinka taɓa mata wurin da zai ta mata sha'awa, shikenan ta fitar da ita daga hayyacinta. Mun samu a makarantun secondary schools, a makarantu namu a nan arewa ɗin, akan samu yara NSS3 suna ɗaukan ƙananan yara NJS1 suna wannan ɓarnar da su. Sai ka ga yarinya budurwa balagaggiya ta balaga har ta zama balangu saboda balaga dan bala'i, amma tana da ƙawa RJS1. In ka ga 'yarka ƙarama tana ƙawa da wata babbar budurwa da ta zauna bata auri ba, to ka binciki alaƙar su. An kama zuwa suke suna alaƙa da waɗannan yaran, sai su mai da su suna ta musu abubuwa na fitina. Wannan malam yana nan bila adadin. Akwai waɗanda ba sa sauraron mazajensu. Ya zo ya neme ta ba ta da lokacinsa, ya neme ta ba ta da lokacinsa, ya neme ta ba ta da lokaci. Tana da inda take zuwa a biya mata bukatarsa, ka buƙatar ta. Ka duba yadda zayyana lahum shaytanu wa amalahum. Shaydan ya zayyana musu a cire ma namiji sha'awar ya mace, a cire wa ya mace sha'awar ɗa namiji, a sa wa namiji sha'awar ɗan uwansa namiji. Wallahi wani yake gaya mun a ƙasa mai tsarki ya je aikin hajji aka je, wallahi wani ya bi shi yana tallata masa harkar luwaɗin nan. Ya ce kawai yadda na gane, kawai ya zo yana mun magana, yana mun magana, sai na ga a waya ya buɗe kawai ya ɗauko al'aura, ya ɗauki hoton al'aurar namiji yana abu nan, kawai sai yana nuna mu. Wai ashe daman da haka suke ganewa. In kai ɗan harkar ne kai ma shikenan sai ka ba da haɗin kai. Wannan wani irin ƙazanta ne wannan, wannan wani irin dabbanci ne da rashin hankali. So ma'anar wannan shine kowa ya sa ido akan iyalinsa. Wallahi addinin musulunci ba a ce a bar mata ko a takura musu ko a wulaƙanta su ba, amma yanayin zamani da ilalace, wallahi bai kamata ka bari a zo a keta maka gidanka wai da sunan ka ba mace yanci ba. Ku sa ido akan iyalanku, ku sa ido akan 'ya'yanku. In kuka bari za a yi muku ta'adin da wallahi ko kuna kabari wallahi bala'in sai ya bi ku. Wal iyadu billah.
A ƙarshe Alan, addu'o'i biyu, wani yana son a sa su a cikin addu'a, Allah ya ba kannan su mazaje nagari, da kuma su ma suna son ƙari amma Allah ya sara. Sannan kuma akwai wanda yake barin addu'a, malam ya sa shi cikin addu'a, da kuma halin da muke ciki, malam, duk a haɗa sai a samu gaba ɗaya ƙasar cikin addu'a.
To dukan wannan larura ba wanda bata shafa ba. Duk wanda yake da ya mace yau a ƙasar nan, insha Allah mala yana cikin wani tashin hankalin waye zai auri yarsa. In gaya muku gaskiya, har ma malam baka da tashin hankali sosai in ya'ya maza kake da su.
Ka gama yi wa ‘yarka tarbiyya, ka tsare ta, ka sa ido a kanta, ka kashe mata kuɗi, ta yi karatu, wani mutumin banza ya zo ya aure ta. Kuma dolen ka ka bata dama, tunda yau matan wannan zamani auren dole suke wa ubansu. An ce kada mu yi wa 'ya'yanmu auren dole, amma 'ya'yan su suna mana auren dole. Dan duk inda 'yarka ta fito da wani ta ce tana so, dole dole ka aura mata. Idan ka ƙi, su haɗu da uwarta su yaƙe ka, ko a haɗu da yayanka a yaƙe ka, ko a haɗu da wani ƙaninka a yaƙe ka. Na san mutumin da aka ɗaura auren 'yarsa, wallahi bai sani ba, ba da izininsa ba, aka je gidan ƙaninsa aka ɗaura auren. Yan uwa suka haɗu suka ce duk abin da za ka yi ka yi. Yana gani, kuma aka zo aka ce sai ya ba da gudunmawa. To akwai haɗari in kun lura da yanayin da ake ciki na zawarawa da kisan aure, abun ya yi yawa da yawa. Dole mu yi addu'a Allah ba wa 'ya'yanmu mazaje na gari. To amma kullum kuma mu ɗin ma mu zama nagari. Duk wanda yake so ya samu nagari, to shi ma ya zama nagari. Alƙawarin Allah, Allah bai zai bar maka 'yarka ta zauna ba ta yi aure ba, amma akan samu kuskure wanda kuma yana buƙatar addu'a da roƙon Allah na haƙiƙa kafin mutum ya aure da 'ya'yansa. Ku yi bincike kafin ku aure da 'ya'yanku. Kada abokantaka ta sa dole dole ku haɗa tsakanin 'ya'yanku. Ku bari in akwai soyayya da salaha ku yi ku aura musu. Akan samu abokina ne, wani abokina ne, tunda shi ma mai ɗan dama ne, ni ma mai ɗan dama ne, bari in haɗa 'yata da tasa. Wataƙila kuma ɗabi'unsu ba iri ɗaya ba, wataƙila wancan ɗan ƙazami ne, wata ita ma ƙila 'yar ita ma ƙazama ce. To duk wannan yana cikin matsaloli. Mu duba na kirkin da annabi ya faɗa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa, ka lura sai ka yadda da addininsa, ka bincika yana zuwa kam salawat a unguwarsu, ka bincika yana yin azumi, ka bincika yana kaza, ka bincika yana musuluncin ko suna ne, sannan yana da hali mai kyau, yaya relationship ɗinsa tsakaninsa da makota, yaya tsakaninsa da abokanansa, yaya iyayensa, yana bin iyayensa. Duk ɗan da kaga baya ladabi wa ubansa, to kar ka taɓa zamanin ka aura masa yarka kai ɗin zai maka ladabi, bai zai maka ba, kuma zai wulakantar da ita, kuma baya jin tsoron kowa, kenan bai da mai masa faɗa. Duk ku bincika wannan kuna so ku samu salihan bayi wanda kuka tabbatar a ina suke, kuma ba laifi ba ne a tambayi asalin mutum, tushen mutum, daga ina ya fito, a sani. Ko da ma daga sama ya faɗo, to lalle a sani daga saman ya faɗo kafin a ɗauki yar a bashi, ko ba haka ba ne ba? Saboda gudun samun kuskure, ka san yarka ta auri wanda yake yana da tushe, yana da asali, ba wai haka kawai saboda wata matsala ko mu'amala ta duniya ba. To mu yi wannan, sannan kuma mu yi wa 'ya'yanmu addu'a, su ma mazan Allah ya ba su matan ƙwarai. Dan yawanci addu'an da kuke aikowa, Allah ya ba wa mata mazajen ƙwarai, haka kuke faɗa, amma kuma ba kwa cewa Allah ya ba wa maza matan ƙwarai. Shi yasa suke aura suke kashe su, tunda baka yi mai addu'a Allah ba shi matar ƙwarai ba. Ina fatan kuna fahimta. Sannan kuma da yanayin da muke ciki a ƙasar nan, ni abin da nake faɗa akramakallahu, bayan mun yi addu'a mu gyara halinmu. Mafi yawa yawan barnar da take faruwa da ta'addanci a ƙasar nan fa akwai son zuciya, akwai wanda a gida suke zaune suke shirya wannan tsiyar. Dan Allah mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudarar kanmu fa. Duk masu tsare hanyar nan akwai wanda suke sa su, duk masu kashe mutanen nan akwai wanda suke sa su. Ba shine dai damuwar mu ba. Duk kaza kaza din akwai wanda suke sa su. To me yasa ba za mu yi ƙoƙarin mu eliminating waɗannan mutanen mu yi maganin su? In ƙwaya ne ƴaƴanmu suke sha, an san dilolin ƙwaya a Najeriya, ko ba san su ba? Kowace jiha an san manya-manyan dilolin ƙwaya. Sai a zo a ta kafa gate a hanya ana ta kama 'yan ƙwaya, amma ba a zo ana kama dilolin 'yan ƙwaya. Ya za a yi ƙwaya ta daina yawo a Najeriya? Ko kun riga kun sani. Kuma duk wannan is deliberate action, ana yi ne don a lalata mu gaba ɗaya. So za mu yi addu'a mu roƙi Allah, Allah ya yaye mana, amma mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'armu. Idan ba mu gyara halinmu da ɗabi'unmu ba, za mu yi ta addu'an, mu yi ta addu'an, sai dai Allah ya tausaya mana don 'ya'yanmu jarirai da 'ya'yan ƙanana, amma ba wai don halinmu ba. Dan Allah mu yi addu'a, Allah ya gyara mana ɗabi'unmu, ya gyara mana halayenmu. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna ce makomarmu. Allah Ubangiji duk fitinar da ta same mu, Allah kai mana maganinta. Wannan cuta, wannan cuta, wannan cuta da take ta yawo a duniya, ya Ubangiji, ta zama mana annoba, ta zama mana bala'i, ta zama mana musiba, amma duka mun sani ya Allah, fa bima kasabat aidina ne, Dan ita ma ku zauna ku jira sai kun ji kitimirmirar da aka kulla akan wannan cutar ko yau ko gobe. Ina tabbatar muku da wannan cutar da take yawo, ina tabbatar muku yin ta aka yi, kuma akwai wanda suka yi ta da wata manufa. Muna fatan Allah ya kiyaye mu kurin, kuma mu roƙi Allah dare da rana don Allah. Masu sadaka su sadaka, masu sallah su sallah, masu karatun Qur'ani su yi karatun Qur'ani, dan in wannan bala'in ya zo mana, ƙasashen da suka ci gaba ma abun ya fi ƙarfin su, ballantana mu kan yan wayo Allah ni yasu na shiga uku. So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi addu'ar da gaske. Kowa a gidansa yayi, kowa a sallarsa yayi, kada a ce sai a masallaci kawai. Liman in ya huɗu ba yayi, idan ya sujada yayi, kowa ya tashi azumin nafila ayi. Tsaro, lalacewar tsaro Allah ya yi mana. Waɗanda suka fi ƙarfin su, suka fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ka fi ƙarfin su. Ya Allah, idan zunuban mu ya sa ake mana wannan abuwa, Allah ka sa mu tuba mu gyara. Ya Allah, ka samarwa al'ummar ka mafita, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, don zaman lafiya muka zaɓa. Kuma duk abin da muka zo muke neman buƙata, ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri ka biya mai bukatarsa. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiya, masu mulki a cikin mu Allah ka tsare musu mulkin su, ka sa su yi su gama lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar nan. Ya Allah, abubuwan da ake ƙoƙarin kullawa, fitintunu da al'amuran tsaro da suka lalace a kwanakin nan, abubuwa suna nema su koma baya. Allah kai ka san me yake faruwa, Allah ka magance mana. Ya Allah ka magance mana. Ya Allah ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Allahumma izna wa la tudhillana, wa akrimna wa la tuhinna, wansurna wa la tansur alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wa athirna wa la tu'thir alaina, wansurna ala man bagha alaina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna, wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya Allah kai mana baiwa da shiga aljanna. Allah kai mana baiwa da shiga aljanna. Ya Allah ka sa mu ba rabon yan wuta ba rabon wuta ba ne. Ya Allah ka sa mu ba rabon wuta ba ne. Ya Allah, duk wanda ya zo wannan guri ka yafe mai zunubin sa. Innaka ala kulli shay'in qadirun wa bil ijabati jadirun. Allah ka tsare mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka tsare mana tarbiyyar iyalanmu. Ya Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah ka ba mu arziki na halal a wannan ƙasa tamu. Ya Ubangiji ka raba mu da sharrin masu sharri, makircin masu makirci, kullin masu kulli. Ya Allah, in sun shirya ka kifar, in sun tayar ka kwantar. Ya Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin su. Ya Ubangiji ka magance mana duk wasu miyagu. Ya Allah ka sa mu kusance ka. Allahumma istamilna fi ta'atik, istamilna fi ta'atik, istamilna fi ta'atik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.